Goyon Kaka, littafi na biyar. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce zuwa cikin littafin, kasancewar littafin Goyon Kaka na da yawa, to ba za a ɓata lokaci ba. Kai tsaye ni dai na yi gaba a littafi na huɗu, kun ji inda muka kwana, don haka sai kun zo. Na yi gaba. Kafin nan kuwa zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkanin ɗimbin masu sauraron mu a ko'ina suke. Haka kuma wannan labari sadaukarwa ne ga Barista Rahama Raƙiba Nanna, wato matar babba. Ba komai ne yasa na sadaukar da wannan labari gare ki ba sai kasancewar ki ke ma goyon kaka. Sai dai kuwa duk rigimar ki baki kai Islam ba, domin naki da sauƙi. Ko baki da taurin kai, gashi kuma ki da son karatu, kuma baki da rashin kunya da rena na gaba. To shikenan dai, mu kasance a cikin littafin don jin yadda za ta kasance a littafin Goyon Kaka, wadda ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa, tare da ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Na yi gaba, sai kun zo. Sai da aka yi sallar isha'i, Momi da kanta ta tashi ta shiga bathroom ta haɗa wa Islam ruwan wanka wanda ya ji turarukan wanka. Bata fito ba sai da ta jima ta buɗe akwatin sleeping dress ta ɗauko mata wasu sleeping dress pink color mai tsantsi, riga da wando. Rigar kamar vest take, wandon kuma gajere ne ya cinya. Kallon su Kausar kawai ta ce, "Ku tashi ku je falon ƙasa ku jira ni, zan yi wa Islam magana, in na gama sai ku dawo." Ta ce shikenan, suka fita. Kallon Islam kawai Momi ta ce, "My daughter, dukkanin abin da zai faru tsakanin ki da son ya zama sirri, kar ki sake ki faɗa wa kowa abin da zai faru tsakaninku, kin ji na gaya miki, saboda tona asirin da yake tsakanin miji da mata haramun ne." Islam ta ce to, dan bata san wani sirri da ake so ta ɓoye ba. Momi ta ce, "Sannan ina so ki dinga tsarki da ruwan ɗumi, ki daina tsarki da ruwan sanyi, kin ji ko?" Ta ce to Momi. "Yauwa my daughter, ina so ki tashi ki je ki wanka, idan kika fito waɗannan kayan za ki saka." Islam ta ce to. A gaban Momi ta cire kayanta, ko kunya bata ji ba. Ƙoƙarin cire vest ɗinta da underwear ta take yi, Momi ta ce, "A'a my daughter, ki daina cire kayanki a gaban mutane, a yanzu fa kin girma." Cikin jin kunya Islam ta sa hannunta ta rufe fuskanta, ta ɗauki tawul ta shiga bathroom ɗin Momi, bathroom ɗinta amin. Momi tana jin ta ta fara wanka, ta yi sauri ta je ta saka ƙeyar su Amira. Take Momi ta tura ƙeyar su Amira suka bar gidan, da yake akwai direban da yake jiran su dama. Aslam kuwa a ɓangaren sa kwance yake a ɗakin sa. Safwan ne ya shigo yana ce, "Haba ango, tun ɗazu aka kai maka amaryarka, ya kamata ka shirya mu je mu raka ka, daga nan sai mu ba mu sai bakin amarya." Wani mugun kallo da ya jefi Safwan da shine ya daka wani uban tsaki ya shige bathroom ɗinsa. Dariya kawai Safwan ya yi, ya samu guri ya zauna. Mi kimanin minti 20 Aslam ya ɗauka ya fito ɗaure da tawul yana tsana jikin shi da wani zama kawai ya gaban dressing mirror ya shirya tsaf, ya taje kanshi da kuma kwantaccen gashin sajen shi nan. Bayan ya saka singlet da boxernsa, ya ɗauro wata arniyar shaddansa galila ash colour ya ɗauka ya saka, feshe jikin shi da turaruka mai daɗin ƙamshi. Hula dara kawai dara baƙa ya saka, sai takalmi mai ɗan yatsa, shi ma baƙi ne, ba ƙaramin kyau ya ba, duk da kuwa yadda fuskan shi take a tamke. Wayoyinsa ya ɗauka akan dressing mirror da key ɗin motansa, ya kama hanya zai fice. Ko kallon Safwan ma bai yi ba, da Amir bai yi ba. Safwan ne ya ce, "A'a ba ango, tun ɗazu fa kai muke ta zaman jira, za mu maka rakiya, amma na ga kana shirin wuce mu." Wani tsaki kawai da yatsi na fuska Aslam ya ce, "Ba na buƙata, ko ana dole ne?" Ya sa kai ya fice. Tafiyarsa ya sallama ya je wa iyayen shi, sannan ya kama hanya ya tafi. Driving ɗin kansa yake, amma duk ran shi a jagule yake. Tsintar kanshi da tausayawa gurin mai sai da kaza, kulli biyu ya saya ya sa aka yi masa tilla su bayan mota ya wuce. Horn yake yi a bakin gate ɗin gidan nan nasu. Cikin sauri gate man ɗin ya buɗe, yana sara masa yana "You are welcome sir." Da yake soja ne, direct parking space ɗin kawai ya je parking ɗin motarsa. Islam kuwa bayan fitowanta daga wanka gani ta bata ga su Amira ba, har ta shiga fuska za ta yi kuka kuwa, sai kuma ta tuno kila suna falo. Zama ta yi a gaban dressing mirror ta shafa mai, sai kuma fauda kaɗan, ta zari ɗan kwali ta saka lipstick.
Lipstick ɗinta, ta mulke jikinta da humra mai mugun ƙamshi, ta daɗa da body spray, sannan ta saka sleeping dress ɗinta, ta kama gashinta da ribbon ta ɗaure. Ganin irin kyan da ta yi ne yasa kawai sai ta hau tsalle da sauri, ta saka wani irin takalmi mai kyau, ta kwasa da gudu ta fito ɗakin. Ganin bata ga su Kausar a falon ba ne yasa ta kasa magana. Ganin wurin ta yi wayan bata ga su Kausar ba alamar so, ta hau kwala musu kira, "Kausar, Amira, Momi!" Jin shiru da ta ne sa ta hau kuka da gudu ta haura sama saboda tsoron da ta ji ya kama ta. Dare ɗakinta ta wuce, ta faɗa kan gado, ta hau shekar kuka tana kiran sunansu. Fitowa ya a gaban motar bayan ya ɗauko ledodin kajin nan da ya siyo cikin tafiyarsa na zaratan maza da yake takunsu cikin ƙasaita, har sai da ya ƙarisa falon, sannan siririyan tsaki kawai ya yi ja ganin yadda falon nan ya ƙawata. Amma sai dai kash, ba matar da zai ji daɗin rayuwarsa, rayuwar aurensu ba ce a gidan. Bismillah ya saka wa ƙofar ki ya hauro zuwa ɗakin. Tun daga falo yake jin shekar kukanta cikin jin haushi da zafin zuciya. Haka ya ƙaraso har ɗakin nata, tura ƙofa kawai da ƙarfi a zafafe ya ce, "Kukan uban me kike yi? Wa kike wa kuka? Mutane sai ka ce gidan makoki." Cikin razana Islam ta ɗago kanta ganin wadda yake tsaye a hanyar ɗakin nata ne. Tura ƙofar kawai yayi da ƙarfi yana tsaye shi ne yasa ta yin tsaki a ranta tana Allah ya isa tsoron da ya bata. Ta komar da kanta kan filo ta ci gaba da kukanta tana kiran su Momi tana kuka. Tsaki kawai shi ma yayi a ransa yana zan gyara miki zama, dole zan gyara miki zama. Tilla mata kunshin kaza guda ɗaya ya ce, "Gashi nan, in kin ga dama ki ci." Ya ja mata ƙofa ya fita. Yana fita kuwa ɗakin shi wuce, zuciyarsa na masa tukukin ciwo. Buɗe ƙofar ya kawai, gaskiya shi ma ɗakin shi ya yi mugun haɗuwa. Exactly kayan gadon nan ma irin na ɗakin Islam ne, colour ne kawai ya bambanta. Cire hulan shi da agogo da wayoyinsa ya dire su akan bed size ɗin nan nasa, sannan ya cire rigar shi ya buɗe wardrobe ɗin nan ya saka komai a ciki ya sa a hanger, ya zama na daga shi sai singlet. Bakin gado ya zauna, tsaki ya ja ya dafe kanshi saboda barazanar tarwatsewa da ya ji yana yi masa saboda tsabar damuwa a ran shi. Ya ce, "A gaskiya ni an cuce ni, ya kamata yanzu a ce ina can ina jin daɗi irin na kowane ango a ranar da amaryar shi ta tare, amma Islam abin ba haka yake a gare ta ba, sai ma ɗan karen damuwa da ta yi mini yawa." Ce, "To fa kai ka so." Tsaki kawai ya ƙara yi ya kwanta, kafafun shi na ƙasa, fuskan shi na facing ɗin saman ɗakin da yake kallo. Ya tallafe kanshi da hannuwansa bibbiyu, tuni ya zurfafa cikin tunani. Wata zuciyar ta ce masa, "Haba Aslam, alkawarin da kai wa iyayenka kenan, ka yi alkawari za ka riƙe Islam amana, wannan ita ce amanar? A ce ka zo ka tarar yarinya na kuka kuma ko lallaminta ba kai ba, alhalin ka san ƙuruciya na ɗibanta, kuma tun da take yau ce rana ta farko da za ta kwana ita kaɗai a ɗaki, ka dubi girman alkawari fa." Ɗaya zuciyar kuma ta ce, "To ai ni ma na tsane ta, bana son ganin ta sam." Ɗaya zuciyar ta ce, "To dole ka sassauta ƙiyayyarta a zuciyarka saboda yanzu ita wani nauyi ne a gare ka da Allah ya ɗaura maka, kuma tabbas za a tambaye ka ranar lahira yaya ka tafi yadda haƙoƙinta na duniya." Zufa ne ya kama zubo masa zurfi, ya miƙe kamar wadda aka caka wa allura a ɗakin nasa. Cikin sauri ɗakin Islam ɗin ya tafi, a hankali take tafiya yake tafiya tamkar wadda wani abu yake masa ciwo a ciki. Tura ƙofan ya har lokacin tana kife kan filo tana kuka. A hankali ya tura ƙofar ɗakin nata, ya daɗe a tsaye a kanta, sannan ya buɗe bakinsa ya ce, "Ke," kamar wadda bakinsa yake ciwo. Rinannun idanuwanta nan ta ɗago ta kalle shi, daka masa wata uwar harara da murguɗa baki ta mayar da kanta kan filo ta ci gaba da kukanta tana kiran su Momi. Jin shi ne jikin shi ne ya yi matuƙar sanyi lokacin da tausayinta ya daɗa kama shi ya dirar masa abin da bai taɓa ji ba a iya rayuwar shi, duk da Islam ta wuce shekaru 2. A hankali ya buɗe baki ya kira sunanta, Islam. Wani irin dam dam da ƙirjinta ya bayar ne saboda yadda ta ji Aslam ya faɗi sunanta. Ita ba don kar ta yi ƙarya ba ma, da duk duniya babu wadda ya iya kiran sunanta kamar shi, saboda yadda yake fitar da sunan da kuma yadda ya ba ma kowane harafi haƙƙinsa. Ni kuwa a raina na ce tabɗi sai kuma fake take kuma sai ta yi tsaki ta karkatar da baki ta ce, "Ƙila dan ma Dan ban saba jin ya kira sunan ba ne. Daga gefe ce ke, sai kuma daga nan fa ya dai ce ke, ko kuma ya ce aljanan yarinyar nan ko banzar yarinyar nan. Shine ya katse mata tunanin nata ya ce, kukan me kike yi? Kamar ba za ta yi magana ba saboda haushinsa da take ji, tunda shine dalilin da yasa ta kuka kuma ya raba ta da ƴan uwanta. Sai kuma can ta buɗe baki ta ce, momi sai ta tafi da su Amira ta bar ni, kamar da ne gida. Ta ƙarashe maganarta da kuka kawai. Tsaki ce, ke a ina kika taɓa jin a ranar da aka kai amarya gidan miji a daren an mayar da ita gida? Kallon shi kawai ta yi a shiƙiƙe ta ce, to ba sai ka sake ni ba shikenan. Kallon ta kawai yayi da mamaki ya ce, wato yarinyar nan har ta san sake shine abin da zai raba su. Murmushi kawai yayi wadda ya fi kuka zafi da ciwo ya ce, baki fi ni son mu rabu ba, amma hakan ba zai yiwu ba saboda su daɗi ne suka haɗa auren nan. Kin ga su ne kaɗai suke da alhakin raba auren nan. Idan har kina ganin zaki iya zuwa ki sa su su ce na sake ki, fine. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, hanya a buɗe take. Shiru ta yi don ta san ba za su taɓa yadda ya Aslam ya sake ta ba, domin da za su yadda da tun ranar da aka ce an ɗaura musu aure, auren nan yadda ta turɓune ta ce ba ta son shi da an raba su. Tsaki kawai ta yi ta tashi daga kan gadon tana, wallahi komai daren daɗewa sai mutum ya sake ni, na auri wadda nake so. Jikin shi ne kawai ya wani yanayi, jin haushi da gajiya da baƙaƙen maganganun nan ne kawai ya kanta ya ɗauko ta ya ce, da uban waye kike yi? Wai da uban waye ne ya ce yana son ki ne? Kuma in na ƙara je kin yi zancen wani a gidan nan, wallahi kin ganni nan to wallahi ranki sai mugun ɓaci. Ya hankaɗa ta gadon ya fice a ɗakin ya ja ƙofa da ƙarfi. Tashi ta yi ta ce, aikin banza, ba wanda ya sai hana ni hirar masoyina kuma farin ciki na, farin cikin rayuwata. Ƙarisawa ta yi ta ɗauko kazar ta ta zauna ta ci sosai dan rabonta da ta nitsu ta je abinci tun ranar da aka sanar mata ita ce matar Aslam. Bayan da ta gama ci ne ta naɗe ragowar ta ajiye kan ƙaramin ta ɗauko komai da take buƙata ta buɗe ta ɗauko fresh milk ta sha. Kafin ta je ta yi wanka ta dawo ɗauko ta kwanta akan gadonta ta ja blanket ɗinta ta rufe kanta. Bacci mai daɗi ya kwashe ta saboda kukan da ta ce, hankalinta a kwance ta sauke ajiyar zuciya tana baccinta mai daɗi. Washe gari da safe Aslam ne ya fito zai tafi masallaci, zai shige ɗakin Aslam kawai ya je a ransa ya kamata ya je ya tashe ta tunda yanzu haƙƙin kula da ita da addininta duk suna kansa. Kofan ya tura sai ya ji ta a buɗe, can ya hango ta kudundune cikin blanket tana ta sharan baccinta, hankalinta a kwance. Tashin ta ya fara yana, ke ke ke. A hankali ta buɗe idon ta farfar ta sauke su akan Aslam. Zumburo baki ta ta mayar da kanta gefe ta ce, menene? Hararanta kawai ya ce, da Allah ta ki sallah, kin saki baki da hanci kina bacci, kin cika wa mutane gida da minshari. Murguɗo masa baki ta ce, wallahi ni bana minshari. Harara ya sake yayi, oho, na yi ƙarya kenan. Ta yatsino masa fuska ta ce, eh to kusan dai hakan ne. Zaro ido kawai yana kallon ta, ita kuwa ta diro daga gadon ta yi miƙa haɗe da salati ta tattaro gashin kanta da ya barbaje garin bacci. Ta tashi ta shige bathroom ɗin nan ta bar shi a nan. Ya saki baki, tsaki ya kawai ya juya tafi masallaci. Islam na fitowa wardrobe ta buɗe ta ɗauko hijab ɗin ta ƙato har ƙasar da sallaya ta shimfiɗa ta yi raka a tainil fajr, sannan ta yi sallar asuba. Askar ɗinta ma ta yi ta karanta Qur'ani kusan izufi 2, sannan ta yi hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450, ta ci gaba da istighfari. Misalin ƙarfe 6:30 ta tashi ta shiga ta tashi ta ƙara yin nafilfilu raka'a biyu, sannan ta koma kan gado bayan ta addu'o'i. Bata daɗe ba bacci mai daɗi ya gaba da ita. Ƙarfe 9 ta farka, a hankali ta yi salati ga Annabi, sannan ta yi addu'ar tashi daga bacci kamar haka: Bi ismika Allahumma amutu wa ahaya, alhamdulillahi ahayana ba'ada ma amatana wa ilaihin nushur. Sannan ta yi miƙa dirowa ta yi daga kan gadon nan ta karkaɗe shi duk da ba datti yayi ba, ta gyara shi tsaf. Ce ashe fa Islam ɗin kakanta ta iya gyara. Tana gamawa ta faɗa bathroom ta sakarwa kanta ruwa. Minti 10 ta ɗauka ta fito tana tsane jikinta da tawul. Zama ta yi gaban dressing mirror mai kyau ta shafa mai kawai ta shafa, sai kuma ɗan kwalliya da ta yi. Ta mulke jikinta da humranta, sai ta fesa body spray, sannan ta shafa manta roll on. Abinda ta yi komai da Islam ita bata san kwalliya ko iyawa ne ko kuma bata iya ba, oho. Wani tirikwata Wando baki ta saka, sai kuma body hug da ta sa purple purple color ne mai gajeren hannu. Ta je ta taje gashinta, ta fesa hair spray na olive, ta tafke gashin nan nata da purple ribbon. Jelar shi ma ta sauko da shi gadon bayanta tana riton ce tabɗe. Kaji amaryar zamani, wato ba ta tunanin ta saka wani yanayi, kawai ta sa English wears. Wani daddaɗan turare ne ta ɗauko ta feshe jikinta. Tana gamawa ko ta gimtsa, ta tsaya gaban madubi, ta dubi kanta, ta ƙarewa kanta kallo, sai ta yi murmushi. Jin cikinta yana mata wani irin kugi ne yasa ta shagwaɓe fuska ta ce, "Wash Allah, yunwa nake ji, ya zan yi?" Sai kawai ta yi narai narai da idanu, ta sa kuka, tana shirin yin kuka, sai kuma ta ga ta zura takalmi ta fita, ta ƙare falon kallo kawai ta ce, "Wow, gaskiya falon nan yayi bala'in kyau." A hankali ta tafi sadaf sadaf ta tura ƙofar ɗakin da yake ciki. Opposite ɗin nata ne ai kuwa a buɗe yake. Turawa ta yi, wani daddaɗan ƙamshi ne da ya dakar mata hanci har sai da ta limshe idanu. A hankali ta ƙarewa ɗakin kallo, komai neat, kayan furniture ɗin komai irin na ɗakinta ne. Komai ta tuno kuma sai komai ta tuna ne, sai ta taɓe baki ta ja ƙofar ta rufe. Ƙofar kusa da nata ɗakin ta je ta tura, sai kuma ta ji ta a rufe. Tsaki kawai ta yi, komai ta tuna ne kuma oho mata. Sai na ga ta koma ɗakinta da sauri kuma gwangwamin air freshener ta buɗe ta fesa wa ɗakin nan nata kusan kala uku. Tana lallai kam nema mutum ba zai nuna min tsafta ba. Ta ƙarishe maganar nan nata cikin wani yanayi da murguɗo baki, sannan ta fito ta ja ƙofar ta sauko ƙasa. Zaunawa kawai ta ta gan shi yana kallon labarai. Shi ma ya wanka, yana sanye da shadda light purple, kan shi babu hula, amma fa gashin kanshi nan sai kyalle yake, ya sha gyara. Sajen shi nan kuma ya kwanta lif lif, hannunsa ɗaure da agogon sa mai kyau na light purple a kafar shi, sanye da kuma slippers ɗinsa milk color na bata, sai zuba kamshi kawai yake yi. Sai kuma ta taɓe baki lokacin da ta gama kallon sa, harara kawai sai hararar ta yi shi ma ce, "Menene kika zuba mini ido? Kin sa wani irin manyan idanuwan kin nan kamar na mayu kina kallo na." Murguɗa masa baki a wannan karon mata ta ce, "Kai dai da wani idon ka kalle ni ka san ina kallon ka? Kuma in manyan ido ne ai kafi ni manyan ido, sai ka tantance idon waye ya fi kama da na mayu." Ta ƙarashe maganar nata tana hararansa. Cikin jin zafin maganganun nan nata ya tashi da niyyar kwaɗe ta, don ba zai iya cika alkawarin da ya ɗauka wa anti amarya ba. Ita kuwa ganin abin da yake niyyar yi ne ya saka ta tashi da sauri tana shirin runtumar na kare. Ta kuɗe kawai ya yi danƙo ta wani ƙara da ta ƙwalla ne tana, "Wayyo Allah, na shiga uku, zai kashe ni." Daga hannu ya yi da niyyar ya buge mata baki, sai ya ji an danna ƙararrawan ɗakin. Abin da ya dakatar da shi kenan. Kuwa sai ta tattara hannuwanta ta rufe fuskanta, saukar mari kawai take jira ta ji, sai kawai suka ji ƙaran ƙararrawa. Hankaɗa ta yi gefe ta faɗa kan kujera, hararan bayansa ta yi ta ce, "Allah ya isa mugu." Zuwa yayi yana waiwaye yana waye, muryoyin su Amira ya ji suna, "Mune yaya." Tsaki kawai ya buɗe musu ƙofar. Cikin rawar jiki suka ce, "Ya ina kwana?" Sai da ya ga dama ya gama shan ƙamshinsa sannan ya amsa da lafiya. Ya yatsina fuska ya ce, "Uban me kuka zo min a gida da sassafen?" Cikin rawar murya da tsorata suka ce, "Breakfast muka kawo muku." Kallon su ya ce, "Wa ya ce muku muna buƙata? Wa ce ku kawo?" Isiya direba ya kamo, amma ya koma sai lokacin ya matsa musu hanya suka a hanya suka wuce. Islam da take zaune kan kujera tana cin magani saboda lokacin da Aslam ya hankaɗa ta kan kujera ta buge kanta, ganin waɗanda suka shigo gidan ne da gudu ta tashi tana murna, haɗe da tsalle ta je ta rungume su, su ma cikin jin daɗi suka rungumo ta suna murna. Aslam ko ganin shirmen da suke ne ya saka shi taɓe baki ya tsaki. Basket ɗin nan da suka zo da shi kawai ya ɗauka ya kai dining table. Kicin ya shiga ya ɗauko kofi da plate da kuma teaspoon, ya zo ya fito ya wuce dining area domin ya ci abinci. Sai Islam ko bayan sun gama tsalle-tsallen su ne ta matsa gefe ta riƙe ƙugu ta karkace baki ta ce, "To me yasa jiya kuka gudu kuka bar ni?" Shi kuwa Aslam da yake dining area murmushi ya ce, "Wannan yarinyan ba ta da haƙuri." Wato kuwa duk murnan ganin su da take yi, amma sai da ta yi mita. Amira ce ta ce, "Wallahi momi ce ta kwashe mu ta ce mu tafi gida.
Islam ko ta ce, "To amma yau Allah sai kun kwana a gidan nan." Kausar ta ce, "A'a, momi ta ce mu dawo gida yanzu nan, ana magariba mu koma." Tsaki Islam ta yi ta ce, "Ku tashi ku fita, ku dai banzaye ne, ku tashi mu je mu yi break." Amira ce ta zauna a kujera ta ce, "Ni dai a ƙoshe nake, ban san Kausar ba." Ita ma ta ce, "Tab, a ƙoshe nake." Islam ta juya ta ce, "To ni dai yunwa nake ji, dama tun ɗazu kamar zan ci babu." Ta wuce. Ƙarisowa ta yi ta ja kujera ta zauna, ta kalli Aslam ta ce, "Ina plate ɗina? Ka je ka ɗauko naka kai kaɗai." Wani banzan kallo ya jefe ta da shi ya ce, "Plate ɗin nan ya je koyon gaisuwa." Murmushi ta yi har dimple ɗinta na ya lotsa, ta ɗan sosa kai ta ce, "Ayya, to ina kwana?" Tsaki ya ce, "Da ban kwana ba ai ba za ki ganni ba." Ita ma tsakin ta ce, "Na ji mutum ya ce a gaishe shi, na gaishe shi kuma ya mini wani irin iya yi." Kallon mamaki ya mata, ya ma kasa magana saboda ya fahimci renin hankalin da Islam take da shi ya yi yawa. Koyaushe da kalan wadda za ta ƙirƙiro da shi. Katse masa tunani kawai ta yi ta hanyar cewa, "Yaya, ni ban yunwa nake ji." A raranta ya yi ɗan tsaki ya ce, "Wallahi fa in baki daina mini renin hankalin nan ba, yanzu jikinki zai faɗa miki. In ban da renin hankali kin rena ni ma, ni kike so na tashi na ɗauko miki plate ɗin da kof? Kuma da kike ce mini yunwa kike ji, ba ga abinci ba? Ko so kike na zama ni ne abincin naki?" Buɗe bakinta ta yi tana kallon shi da mamaki, sai kuma ta yi ‘yar dariya ta ce, "To ai kai yaya, ko abincin ma ka zama wallahi babu mai cinka, saboda ba za ka yi armashi ba." Ta ƙarashe maganarta da ƙyalƙyalewa da dariya. Shi kuwa Aslam ya wani irin yanayi, baƙin ciki ya turnuƙe shi, ga wani abu da ya je yana tokare masa zuciya. Tunani ya tafi, wai me yasa yarinyar nan ne ta iya faɗan baƙaƙen maganganu masu zafi da ciwo haka? Can wata zuciyar ta ce, a'a, kai kaɗai take faɗawa maganganu son ranta. Dafa kanshi ya ce, to me yasa ta rena ni ne? A iya sani na ko matasa sa'anni na ma shakka ta suke. Kallon kansa kawai yake, irin kiran da Allah ya yi masa ta ƙarfaffan mazaje, akwai shi da ƙira. Kawai girgiza kai ya miƙe. Lokacin Islam ta dawo riƙe da plate da cup. Ganin ya tashi ta ce, "Haba yayana, har ka ƙoshi ne?" Sai ban sani ba. Ya wuce daga kafaɗa kawai ta yi ta murguɗa baki ta ce, "Kada ma Allah ya sa ka sani mana." Take kawai ya wuce falo ya ɗauki kiɗin motarsa da wayoyinsa ya fice. Su Amira suna yi masa a dawo lafiya, ko amsa musu bai yi ba, ya shiga motarsa ya fice daga gidan. Gida ya kawai ya wuce. Islam kuwa zama ta yi ta cika cikinta. Daga nan suka koma falo, selection suka saka na Indiya, suka ƙure home theater na har bakin gate ana jin ƙarar, suka hau ɗirkar rawa ba ji ba gani. Islam kuwa sai wani karereya kawai take tamkar Kareena Kapoor, saboda Islam ba a baya ba fa wajen rawa kam, dama gwanin rawa ce. Islam kuwa yanzu zuwa can fa Aslam ko zuwa can da ya tafi faɗin momi ya wuce, suka gaisa, ta tambaye shi a Islam, kan shi ya sosa ya ce, "Tana nan lafiya, jiya tana ta kuka wai kun tafi kun barta, da ƙyar na lallaɓa ta ta yi shiru." Murmushi momi ta ce, "Islam kenan, rigima take ji da shi. Don Allah ina so ka riƙe amana, ka riƙe mini Islam da amana. Na san sai ka yi haƙuri da ita saboda yanzu ƙuruciya ne yake ɗibanta, amma a hankali komai zai daidaita, domin irin abin da ka horar da shi, abin da ka horar da yaro, to da shi zai tashi kuma da shi za ta tashi. Don haka don Allah ka koya mata ɗabi'u masu kyau." Jikinsa ya yi mugun sanyi da nasihan da momi ta yi masa. Sannan don Allah kada ka dinga takura mata, ka san dai yarinya ce karama, bata san komai akan rayuwar aure ba. Cikin jin kunya ce, "To momi, naji." Ta ce, "To Allah ya muku albarka." Ya ce, "Amin." Tambayar ta yayi ya ce, "Daddy fa, sun fita kasuwa?" Ce, "Eh, Allah ya da su lafiya, amin." Momi ta ce, ya tashi ya ce, "To bari na karisa gurin anti na." Murmushi momi ta, shi kuma ya tashi ya fita. Da sallama ya shiga faɗin anti amarya. Ta amsa masa sallama cikin farin ciki, fuskanta ɗauke da murmushi. Da sauri ya ƙarisa ya zauna kusa da anti, ya ɗaura kanshi kan gafar ta ce, "Anti na, barka da safiya." Cikin jin daɗi ta shafa kanshi ta ce, "Barkan mu dai, ya gida, ya angwanci?" Dariya ya ce, "Anti, angwanci kuma?" Saboda tun tashin Aslam baya taɓa iya ɓoyewa anti amarya damuwarsa, saboda ita ce abokiyar shawararsa. Ta ce, "Eh mana, ko zabuwa wai ko zuba Islam ido kawai kai." Dariya ya ɗan shafi kansa ya ce, "Haba anti, nawa nawa Islam take duka? Ni kam sai na rene ta tukunna, ni ma ina tunanin Aslam bata ma san menene aure ba, don zungurinsa kawai ta yi ta ce, "Au, haka kake tunani? Ashe ma auren ba shi da wani amfani tunda ba zai yi maganin cutar da take damunka ba." Tashi kawai yayi yana dariya ce, "Ni fa anti, magana ta gaskiya kunya nake ji, bana so a yi irin wannan magana." Ya miƙe dariya ita ma anti kawai amarya take ta ce, "Kun ji ni da ja'irin yaro. To sai ka sata a gaba ka dinga kallon ta tamkar TV." Ficewa kawai yayi a faɗin yana dariya, faɗin kaka ya wuce. Zaune ya tarar da ita tana kallon TV, da sauri ya ƙari so ya rungume kaka ya ce, "Uwar gida ran gida, sarautar mata, uwar gida." Dariya kawai kaka ta yi tana kallon sa ta ce, "Da Allah cika ni ja'iri." Haɗa rai kawai ya ce, "Allah zan sake ki in kika ƙara kirana da wannan sunan. Kin san yanzu ina da mata, kuma in kika bari na yi zuciya to fa sai na shekara ɗaya baki ƙara gani na ba." Hararansa kawai ta yi ta ce, "To yanzu wani ne ya kira ka idan ka zo? Ka tashi ka tafi mana, ka fi ruwa gudu, kuma ma ai da tsohuwar zuma ake magani. Yanzu na zata ka san kana da amarya, amma shine ka tashi ka taho gurina." Dariya kawai ya ce, "Yar tsohuwar nan da kishi kike, to ki mai da wukar, kin san dai amaryar tawa special one ce." Tsaki kai ta ce, "To kai ka san abin da kake nufi." Tashi kawai yana, "Ni dai yau na ga zuciyarki a kusa take, to bari na tafi kafin ma faɗan nan naki ya kai ga duka." Ya fice faɗin samarin gidan kawai wuce da tsohon ɗakin shi ya nufa, saboda ya san Safwan yana nan a wannan wurin. Ya tarar da shi kwance, Safwan yana bacci. Tashi shi ya fara yi a hankali, Safwan ya buɗe idanun shi tartar ya tsaye da su akan Aslam. Miƙewa ya kawai ya shiga bathroom ya yi brush ya fito domin su gaisa da abokin nasa. Safwan yana fitowa daga bathroom ya fara, "Ango, ka sha kamshi, kaga yadda kake ta wani kyallin angwanci kuwa? Lallai fa daga ganin kan nan jiya ka kashe arna, irin wannan kyau da kai haka." Ya ƙarashe maganar nasa da dariyan shiƙyanci. Aslam ya ce, "Daɗi na da kai, kai banza ne wallahi wataran. In za ka yi magana san baka tauna ta, kawai faɗar ta kake yi." Dariya Safwan ya ce, "To menene a cikin maganar da har zan tauna, me laifi?" Cikin kufula Aslam ya ce, "Babu komai." Safwan ya ce, "Ni fa yau zan koma, don har na je na yanki tiket, ƙarfe 5 flight ɗinmu zai tashi." Aslam ya ce, "Ni ma next week zan dawo." Cikin mamaki Safwan yake kallon shi ya ce, "Amma da Islam zaka taho ko?" Wani kallon tara saura kawai ya yi masa, ya yi wa Safwan, ya ce, "Eh mana, tunda na zama na mamajo ba." Dariya Safwan ya ce, "Zaka iya zama hakan ma, amma ya zame maka dole ne ka taho da matarka tunda one month kaɗai aka ba mu hutu." Wani kallon banza Aslam ya yi wa Safwan ya ce, "To sannu daddy na, tunda har umarni ma kake bani." Dariya Safwan ya ce, "Ba haka nake nufi ba, ka san dai akwai haƙoƙinta a kanka, kuma yana da kyau ka kula. Idan har ka tawaye mata haƙƙinka, wallahi Allah zai tambaye ka. Ni tunatar da kai nake." Sirrin wani siririn tsaki kawai Aslam ya ja ya ce, "Ashe wai wa'azi ma za ka yi mini? To kamata ya kawai a samo maka majalisi da kuma lasfika sai ka fara wa'azin, ina ga zai fi armashi." Murmushi Safwan ya ce, "To na ji, yanzu sai ka kai ni na yi sallama da amarya, tun da kaga zuwa ƙarfe 5 zan tafi, maybe ni da dawowa garin nan sai kuma suna nan da watanni 9." Cikin jin haushi Aslam ya ce, "Allah ya tsare a ce ni da ni zan haɗa jiki da banzar yarinyar nan, I can't wallahi." Cikin mamaki Safwan ya ce, "Lallai kam. To kar dai kuma nan gaba ka zo kana mini ƙaramar murya fa." Murmushi kawai na gefen baki Aslam ya yi, wadda har sai da dimple ɗin shi ya lotsa, ya ce, "Wannan magana taka shine babban kuskuren da zan fi tafkawa a rayuwa. Duk ranar da na zo maka da wannan magana, to ni Aslam na yadda ka min duk abin da ka ga dama. To in banda abinka, me ma zan maka, me ma zan nema a gurin tsakuwar nan? Ai sai na ja lokaci kuma ba zan nema ba ma. In na haka ai sai ta rena ni, renin da ya fi wadda ta yi mini a yanzu. Haba da Allah, ni kuwa cewa ne anya kuwa hakan zai yiwu?" Dariya Safwan ma ya ce, "To na ji, taso dai mu je gidan naka." Aslam ya ce, "Wallahi sai ƙarfe 4 zan bar gidan nan. In kaga zaka iya jira na mu tafi, idan ba za ka iya jira ba ai ba dole ba ne." Safwan ya ce, "To na ji, masifaffe kawai." Aslam ya dage ya ce, "Au sai yau ka sani dama." Dariya ya daga nan suka ci gaba da magana akan ci gaban da Aslam yake samu a business ɗin motocinsa da yake, har Safwan yake cewa shi ma yana so ya fara. Aslam ya ce, "Ai hakan yana da matuƙar kyau." Su Islam sai da suka kashe kiɗan nan suka yi sallah, suna idarwa suka fito Gidan nan suna ganin fulawa suka fara tsinka, sai da suka cika ɗan kwalin. Kausar mai kula da fulawan gidan ne ya gansu da saurin sa ya ƙariso yana kul kul ko wannan wani irin iskanci ne su Islam? Ganin yadda ya zumburo baki da sauri yana yi musu tsawa shine ya saka su runtuma da gudu. Ƙarisowa gurin fulawan ɗin kawai ya dinga yi, ganin irin ta'asar da suka yi shine ya saka shi ya yi tsaki ya ce, wannan ƙannan amaryan oga ɗin nan daga ganin su fitinannu ne, fitina za su yi. In banda tsabar rashin ji yaushe abun nan yayi domin ƙawata gidan amma suka zo suna ɓatawa? Ya ƙofa ya ce, tabbas da na kama su yau ba ƙaramin bugu zan yi musu ba, saboda yadda oga yake son fulawan nan na san zai ji ba zai ji daɗi ba. Ya ci gaba da mitinsa har ya bar gurin su Islam ko suna shiga ɗaki suka ce me za su yi in banda dariya? Dariya suka ci gaba da yi ba ƙaƙƙautawa. Islam ce ta tashi ta zura ɗan kwalin Amira a cikinta, ta tura shi cikin gaba, ta tura shi a cikin riga, tana kwaikwayon yadda mai ciki take, yadda kurtun sojan nan ya tumburo baki lokacin da ya gansu a gurin fulawan nan. Dariya suka daɗa tuntsirewa da ita. Daga nan kuma suka fara wasa da fulawan nan da suka tsinko. Cikin minti 10 suka caccanza wa falon nan fasali, suka yi kace-kace da shi, suka tankuɗa center table nan gefe, falo dai yayi gefe, sun cicciro fulawan nan daga kujerun sun tarwatsa su a falon. Garin wasan jefe-jefe sai da aka yi kiran sallar la'asar sannan suka tashi wasan nan. Sallah suka yi sallam Islam ta ce, to ku zo mu ɗan zagaya gidan nan. Haka suka fice bayan gidan ta ƙofar kicin, suka bar falon kace-kace dan babu abin da suka gyara. Cikin jin daɗi suke kallon gidan, can idanunsu ya kai wajen swimming pool ɗin nan. Da sauri suka ƙarisa. Islam na gani kawai ta daka tsalle ta faɗa ruwan da sauri. Ni ko na zaro ido na ce na shiga uku. Har na buɗe baki da niyyar ihun a kawo ɗauki, kawai sai na hango ta tana iyo tamkar kifi, har wani tafiya take yi. Cikin tsantsar mamaki suka Kausar suka kama kallonta domin ba su taɓa zaton Islam ta iya ruwa ba. Ita kuwa cikin farin ciki ta ci gaba da wankanta. Su ko zama suka yi a bakin swimming pool ɗin nan suka zira kafafunsu a ruwan, sai da Islam ta ɗauki kusan minti 10 sannan ta fito tana matse gashinta da yake jike. Kausar ce ta ce, Islam, dama kin iya ruwa? Dariya kawai ta ce, sosai ma, lokacin da muke kauye har gasan tsere muke yi da su Hanne a rafi. Ta yi wani irin farfar da idanunta ta ce, kuma ni ce nake zuwa na ɗaya don duk na fi su iya ruwa, kuma in kuna so sai na koya muku. Zaro ido suka yi suka ce, a'a, tsoro muke ji. Tsaki kawai ta yi ta harare su ta ce, waye ya faɗa muku in za a yi koyi abu ana tsoro ne? Ba a sa tsoro a rai, in dai za ku saka tsoro a ranku to ba za ku taɓa iya komai ba. Amira ta ce, to mun ji, an faɗa miki kowa ne irin ki mai wasa da rayuwarsa. Dariya kawai Islam ta yi. Da gudu suka ga ta kwasa cikin gadin, mara mata baya suka yi suna shiga da sauri. Ta kama bishiyar goba ta ɗare tamkar yar biri, zama kawai ta yi akai ta fara cin goban nan. Kausar ta ce, taɓi, haba Islam, ki tsinko mana mana mu ma. Cikin masifa ta ce, ba zan tsinko ba, ni ce na hana ku hawowa. Kuma sai da ta ci guda uku ta cillo musu ɗaiɗaya, sannan ta tsinko guda 10 ta jefo musu ta ce, wallahi uku uku za ku ɗiba ku ajiye mini huɗu. Eh, ta sauko tarab ta haye bishiyar mangwaro ma nan fa ta yin ce to fa. Aslam bayan sun dawo gida sallar la'asar, da yake tun ƙarfe 3 suka yi lancin, zuwa ya yi faɗin an ce amarya ya ɗauko abincin da zai tafi da su wasu Islam da shi ya je wa momi da kaka sallama ya fito, saboda yadda Safwan ke a zalzalarsa tafiyarsa. Tafiyar minti 15 ne ta kai su gidan Aslam, saboda yadda Aslam ɗin yake gudu yana zuwa gate ɗin nan ya wangale. Gateman ya wangale masa gate yana musu sannu da zuwa. Bayan ya yi fakin ɗin motar ne suna fitowa da sauri mai kula da fulawa ya je yana faɗa masa irin ta'asar da su Islam suka yi. Cikin jin haushi Aslam yake tafiya don har ya manta da basket ɗin abincin nan, sai kuma Safwan ne ya ɗauko, yana mamakin saurin fushi irin na Aslam. Turus yayi ya tsaya a bakin ƙofar falon ganin irin yadda su Islam suka canza wa falon nan kamanni. A lokacin da Safwan ya ƙaraso, ganin yadda falon ya kace kace ne shine ya saka shi dariya ya ce, kai, lallai amaryan nan fa sun yi aiki, kai gaskiya sun yi ƙoƙari. Kamar yadda mai kula da fulawa ya ce, ƙannen amarya ne guda uku suka fito suka tsinki fulawa. Cikin jin haushi Aslam ya hau sama da gudu yana neman su, amma kwata-kwata ya duba bai gan su ba. Sai da ya sauko sannan ya duba ɗakunan ƙasa.
Nan ma dai bai san bai gansu ba, ba sa nan. Shi kuwa Safwan dariya yake ta yi. Cikin jin haushin dariyan Safwan ya ce, "Da Allah malam, ka bi ka damu mutane da dariya kamar sabon kamu na hauka." Safwan ya ƙara dariya ya ce, "Kai, ni fa ba ni na karzo mun ba." Gudu gudu Aslam ya riƙe ƙugunsa kawai ya riƙe yana ƙarewa falon kallo, ya rasa mata ina zai fara gyarawa. Dariyan su Islam ya jiyo a kicin, cikin tsantsar mamaki yake kallon kicin ɗin, hannayensu ya gani ɗauke da mangoro da goba. Islam ta ƙyalƙyale da dariya tana dama tana danna dama, "Sannunku, na san muku, na san za ku rena ai. Wani ne ya hana ku iya hawa bare ku tsira, ai da kun iya hawa bishiyar shikenan." Tsilli tsilli suka yi da ido sakamakon ganin Aslam da suka yi. Kallon su kawai a tsawace ce, "Uban waye ya sa ku kuka ɓata falon nan haka? Ba ma wannan ba, waye ya ba ku izinin zuwa ku je ku tsinko min fulawa?" Shiru suka yi dukkanin su. Tsawon da ya daka musu ne ya ce, "Ba da ku nake magana ba." Islam ce ta turo baki gaba ta ce, "To na gama ko ba mu tsinka ba, dole ne iska za ta kaɗe ta ta faɗo ƙasa." Sai kuma ta shagwabe fuska tana kallon cikin idanun shi, tana kaɗa idanuwan nan nata tamkar yar tsana, ta ce, "Allah hero, ka ƙarya yake yi maka, ba tsinka muka yi ba, a ƙasa muka ɗebo." Ta kalli su Kausar ta ce, "Haba sisters, ku yi magana man." Cikin rawar jiki suka ce, "A ƙasa muka tsinko." "Haba sisters, ku yi magana man." Cikin rawar jiki suka ce, "Ƙwarai kuwa, haka ne, a ƙasa muka ɗebo." Aslam kuwa jiye jikin shi duk ya mutu saboda yadda idanuwan Islam suka saukar masa da wani irin kasala. Safuwan da yake zaune yana jiran ya ji matakin da Aslam zai ɗauka, kawai sai ya ji ya ce, "To shi kenan." Har yanzu dai fa muna nan a littafin Goyon Kaka. Kada fa ku manta, littafin da ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa. Ayyo Allah, jira yake ji matakin da zai ɗauka, sai kuma ya ji ya ce cikin kasalalliyar murya, "To shikenan, na ji. Dama Safwan ne zai tafi, yana so ya zo ku yi sallama, amma bayan wannan ya kamata ku gyara falon nan." Cikin tsantsar mamaki Safwan yake kallon Aslam, a ran shi ya ce, "Tabbas nan da shekara 2 Islam za ta ladabtar da Aslam." Dariya Safwan ya ce, "To amaryar mu, ni dai zan wuce." Zumburo baki kawai ta ce, "Ni fa magana ta gaskiya ba amaryar ku bace." Dariya Safwan yayi ya ce, "To amaryar Kaftin AU, sai mun zo suna." Cikin masifa ta ce, "Allah ya sauwaƙe, ni ba zama zan yi a gidan nan ba. Zamana ne na ɗan wani lokaci, temporary, ba permanent ba. Yana zamana na permanent yana gidan Sagir." Cikin jin haushin kalaman Safwan da kuma abin da Islam ta ce yasa zuciyar Aslam zafi, cikin hargowa ya damƙo Islam, lokacin idanuwansa har wani ja suke yi. "Ban yi miki wani akan kar na ƙara jin kin yi zancen wani banza a gidan nan ba." Buge hannunsa ta yi ta ce, "Wallahi Sagir ba banza ba ne, ka je can ka nemi banza ka banza. Aba da Allah." Ganin yayi kallon nan da su Amira suke yi masa ne ya kalli Safwan ya ce, "Tashi mu tafi." Safwan ya ciro 20K ya miƙa wa Islam 10K, ya ba wa su Kausar ma 10K, ya ce su raba. Kowa ya ɗauki 55K. Godiya suka yi masa suka fice. Amira ta ce, "Islam, gaskiya abin da kike yi bai kyautu ba kwata-kwata, bai kamata ba. Kin dai san yanzu in kika yi wa yaya rashin kunya to zunubi za ki ɗauka, zunubi kike ɗiba wa kanki, ba kaman da ba ne. Ba ma wannan ba, na zata yanzu ya kamata a ce kin manta da ya sake, saboda a yanzu ke matar aure ce." Kausar ta ce, "Magana ta gaskiya, kin san kuma kin san yanzu Annabi ya ce aljannar mace yana ƙarƙashin ƙafar mijinta, idan ta yi masa biyayya ya ɗaga mata ta wuce. In kuwa saɓanin haka ne, to dama ta san inda makomarta take. Ya kamata a yanzu ki dinga tunani, saboda kin san ke kin karanci haƙoƙin miji akan mata, kuma ki san daɗaɗen kalamai da za ki yi masa, idan kika yi masa lada za ki samu." Jikin Islam ne ya matuƙar sanyi, ta ce, "Na gode da tunatar da ni da kuka yi sisters, insha Allahu zan kiyaye." Sai kuma ta yi raurau da idanunta za ta yi kuka, ta ce, "Wallahi ko kaɗan bana son Hero, saboda tun tashi na bai taɓa nuna min so ba, ko laifi ne da duka zai yi min gyara." Amira ta ce, "Ki haƙuri mana, a hankali zai zaki ji son shi a ranki." Su Aslam ko suna zuwa suka shiga mota. Dariya Safwan ya ce, "Abokina, irin wannan soyayyar da kake nuna wa Islam tana matuƙar burge ni. A zahirin gaskiya na daɗe ban ji labarin masoya irin ku ba. Kaga wani tsantsar kishin Islam da na gani a idanunka."
jin haushin kalaman Safwan ya ce, "To wai in na yi kishi kan haram ne? Na ga dai matata ce." Dariya Safwan ya ce, "Haka nake so abokina. Magana ta gaskiya, yana da kyau ka kula." Gajiya Aslam ya da surutun Safwan, ya kunna kira'ar sex da cikin Suratul Maryam yana bi ko zai ji sauƙin raɗaɗin da yake damunsa da zogin da zuciyarsa take masa. Gyaran falon nan suka gyara komai. Islam kuwa ita ta sa ta yi musu komai, tunani kawai take yanzu in ta mutu wuta kenan za ta shiga. Ganin ba ta da amsar tambayar ne yasa ta kalli su Amira ta ce, "Sisters, bari na je na yi wanka na cire jikakkun kayan nan nawa." Suka ce to, suka wuce. A can a banɗaki ma haka ta yi ta tunani kala-kala, da ƙyar ta samu ta yi wanka, ta ɗauro alwala, da ta fito ta shafa mai da fauda, ta zura komai, kwalliya kawai ta ɗanyi, ta mulke jikinta da sirtaccen turaren humranta, ta ƙara da body spray. Wardrobe ta je ta buɗe, ta ɗauko leshinta mai kyau, purple blue ne. Sai da ta busar da kanta da hand dryer sannan ta mulke shi da mai. Gashinta nan tuni ya ɗauki shining. Ta saka kayan nan nata ta yi ɗas suka zauna mata, ta kama gashin nan ta da ribbon nata shi ma purple, ta daɗa feshe turare, ta sa takalminta, ta zura ta fita a ɗakin, amma bata ɗauro ɗan kwali ba. Lokacin da ta sauko, su Kausar har sun gama gyara falon nan, abinci suka zauna suna gamawa aka danna ƙararrawa. Amira ce ta je ta buɗe. Isiya ya ce ya kawo abinci, ya zo ne ya ɗauke su. Komawa falon ta yi ta faɗawa Kausar an zo ɗaukan su. Jin hakan Islam ta yi raurau da ido za ta yi kuka, da ƙyar suka lallaɓa ta, ta haƙura, suka ce gobe za su dawo mata su taya ta hira. Yau dai Islam kwanakinta 7 kenan a gidan, amma Aslam ko yaushe cikin faɗa suke yi da shi da ita, domin mai hali baya fasa halinsa, saboda shi Aslam yana ganin Islam bata isa ta ce za ta raina shi ba, ita kuma koyaya idan ya faɗa mata cuta sai ta faɗa masa mutuwa. Kullum kuma su Amira ne suke kawo musu abincin breakfast, luncheon. Haka Aslam ya taho da dinner, kullum Isiya zai kawo musu, yau kuma su Amira ne suka kawo masa breakfast. Bayan Aslam ya fito sun gaisa ne yayi breakfast, Amira ta ce, "Yaya, Daddy ya ce na faɗa maka wai yau dukkaninsu sun tafi Gwarzo. Baba na Tsauni ba shi da lafiya, sun je gaishe shi." Ya ce, "Okay, Allah ya ba shi lafiya." Fita ya wuce gidan abokanan nan nasa, su kuwa suka fara wasa. Da misalin ƙarfe 2 Islam ta ce, "Ku zo mu je mai girki tunda yau ba za a kawo mana abinci ba." Kausar ta ce, "Ni dai ban iya girki ba, saboda ko a gida momi da masu aiki suke yi." Tsaki kawai Islam ce ta ce, "To yanzu a haka kuke nufi za mu yi ta zama kenan, ba za mu iya girki ba? To wallahi yunwa nake ji, in ba za ku zo mu je mu dafa ba, ni zan dafa nawa ni kaɗai na ci." Tashi suka yi suka shiga kicin ɗin, gas cooker suka kunna, aka ɗaura ruwan shinkafa da ya tafasa kamar gaske, aka ɗebo shinkafa aka wanke aka zuba. Daɗi ya ishe su gaba ɗaya, wai yau suna girki. Ni kuwa a raina na ce, "Tabɗi, yau fa manya na girki, za a ci girki lallai kam." Nan dai aka ɗora tukunyar miya, nan ma aka yi a gas cooker da yake mai huɗu ne. Nan take aka ɗauko kaza, aka yi komai, aka sa a freezer, an yayyanka ta, an wanke ta, an zuba a tukunyar. Aka ɗauko kayan miya, nan ma aka zuba, aka yi komai da komai, aka barbaɗa magi duk aka zuba, an zuba magi, aka yi komai. Kusan minti 30 aka ɗauka girki ya haɗu. Aka sa gishiri cokali ɗaya, za a ƙara. Islam ta ce a bar shi haka, in an gama, in an ji gishirin bai yi ba sai a ƙara. A ɗora tukunyar, aka yi a wuta, aka gama komai. Kicin ɗin kuwa ya yi kaca-kaca, dan komai idan aka ɗauko an yi amfani da shi to ba za a gyara ba, to a nan ake barin su. Zama suka yi suka fara, wannan tana ƙoƙari a girkin, wannan tana fita. Kansu an kada suka ji shinkafa ta fara kauri. Da sauri suka tashi suka je suka kashe, suka buɗe tukunyar shinkafa suka gyara, suka ganta ta yi wani irin batso-batso da ita, alamar bata dahu ba. Kausar ce ta ce, "Taɓe, shinkafa ma ai bata dahu ba." Dariya Islam ce ta ce, "Ke, dahuwar Turawa ce za a yi." Dariya suka tuntsire da ita gaba ɗayansu, suka hau ihu suna ekuwa. Food flask suka ɗauko suka juye shinkafar kuwa, in ban da ƙauri babu abin da yake tafiya. Miyar ma suka buɗe suka ganta dahuwa ta yi. Amira ta ce, "Taɓe." Kai kawai ta girgiza, "Mun manta fa ba a sa albasa ba." Islam ta ce aiko. Da gudu suka shiga store suka ɗebo albasa manya-manya har guda biyar. Take suka ɓare cikin sauri, suka raba kowace hurhuɗu, suka wanke suka zuba Bai fi minti 5 da zubawa ba suka ji miyar na kamawa. Da sauri suka ɗauko curry da tumatir roba ɗaya suka juye a miyar. Minti 1 bai yi ba suka kashe gas ɗin, miyar ma juye ta suka yi a food flask. Islam ne ta kai abincin kan dining table suka fara gyara kicin ɗin. Suna cikin gyara kicin ɗin ne Aslam ya dawo. Tun da ya shigo falon yake jin ƙauri. Da sauri ya yi kicin ɗin, ganin suna aiki ne saka shi tambayar su me suke yi. Islam ta ce ta yi magana ta ce, "Girki muke." Murmushi kawai ya ce, "Kun kyauta." Ya tafi falo ya zauna sai da suka gama gyaran kicin ɗin sannan suka fito falo. Dining area suka tafi. Islam ta ce, "Ya Aslam, ba za ka ci ba ne?" Taso waye yana zuwa ya ce, "Ina tsoron cin jagwalgwalen ku ne fa." Murmushi Islam ta yi ta haɗe da farfari da idanunta ta ce, "Aiko ya yi daɗi, don idan ka ci abincin nan kunnen ka sai ya kusan tsinkewa." Murmushi kawai ya ƙara yi lokacin da ya daidai da ƙarisowar Aslam dining area ɗin kenan. Islam da kanta ta ja masa kujera saboda yau jinta take yi a farin ciki ta sauke haƙƙin Aslam da ke kanta. Da kanta ta yi sabis ɗin shi, shi dai kallon abincin kawai yake saboda yadda yake wani kamshi mara daɗi. Shahada kawai ya yi tare da bismillah ya ɗebo abincin nan a spoon ya kai bakin shi. Lokaci ɗaya ya ji wani ɗanɗano mara daɗi haɗe da ƙarni ya gauraye bayansa baki. Furzo da abincin ya yi daga cikin bakinsa soro soro. Su Islam suka ɗago kai suna kallon sa saboda yanayin. Islam sai ta kwantar da murya kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Abincin ne bai yi daɗi ba?" Wani kallo ya jefe ta da shi, ta kasa fassara me yake nufi. Tsam ya tashi ya haura ɓangaren su tare ɗakin shi ya wuce, ya yi brush da makilin ya ɗauro ya dinga wanke bakin shi sai da ya ji ya daina jin ɗanɗanon abincin na a bakin shi sannan ya daina. Tsaki sai yanzu ne ma yake ganin wautar shi. Ya ma za a yi ci abincin ƙazaman yaran nan? Wani murmushi kawai ya kubuce mishi. Da sauri ya fito daga kicin ya dawo falon ya tarar da su ya yi kowa dai da abinci a gaban shi yana juyawa ya kasa ci. Murmushi kawai ya ce, "A'a, ya aka ne ‘yan matan kaka, na ga kun tasa abinci a gaba kun kasa ci?" Islam cikin jin haushi ta ce, "Abincin ne kwata-kwata bai yi daɗi ba." Dariya kawai ya musu ya ce, "Ko? To ku jira, ku jira ni." Kicin ya wuce ya ɗauko katon tire ya fito ya juya abincin nan a tire har da wanda suka zuba a plate ɗin duka ya wuce ya ce, "Ku biyo ni." Tebur ɗin nan ya shimfiɗa a kan kafet ya ce, "Oya bismillah, maza kafin na irga uku ku cinye abincin nan." Zaro ido suka yi, haɗa baki suka yi, "Me kace yaya?" Ya ce, "Abin da kunnuwan ku ya jiya muku. Da uban waye saka ku ba ku iya abinci ba ku ce za ku dafa, don haka wallahi sai kun cinye." Islam ta ce, "Allah, idan na ci abincin nan amai zan yi." Daga kafaɗan shi ya ƙarisa jikin firij ya buɗe ya ɗauko lemun sha na gwangwami ya ɓalle ya ce, "Wallahi ko za ki amayar da hanjin cikin ki sai kun ci abincin nan." Ya ƙarisa ya ce, "Start, ku nake jira ku fara." Ya tsaya yana kallon ganin sun ki zama shine kawai ya saka shi dire lemun nan nashi akan center table ya haɗa rai tamkar bai taɓa dariya ba. Cikin wata irin kakkausan murya wadda ta tsorata su yake magana ya ce, "Ba za ku ci ba ne sai jikinku ya faɗa muku? Ba zan ɗauki asaran abincin nan ba na gaya muku." Ya zaro bil ɗin shi ya fara ƙoƙarin cirowa. Da gudu suka zauna suka fara ci. Ganin sun fara cin abincin ya saka shi murmushi a zuciyar shi ya ce, "Tabɗi, wannan shine daidai da ku." Komawa kawai ya zauna kan kujera ya ɗauki lemunsa yana sha cikin jin daɗi. Ya ce ya ɗauko remote ya kunna TV. Su Islam abincin nan suke ci tuni sun fara hawaye har da majina saboda yadda ɗanɗanon abincin ya rikita musu ciki. Aslam kuwa ko ɗigon tausayi bai ji ba a ran shi. Lemunsa ya ci gaba da sha yana kaɗa kansa saboda selection ɗin nan da su Islam suka saka yake kallo. Su Islam har suka ci rabin plate ɗin nan tuni kukan da suke yi na zuciya ya fara fitowa fili. Kallon tiren nan kawai ya ga sun ci rabi, murmushin jin daɗi ya ce, "To ya ba ku cin naman ne?" Da sauri suka ɗauki naman kazan nan suka fara ci saboda tsananin ƙarni da naman ya sa zuciyarsu ta tashi. Da gudu suka tashi suka yi bedroom suka shige suka tsaya, ba su tsaya ko ina ba sai bathroom. Tuni kuwa suka fara sheƙa amai tamkar za su amayar da kayan 'ya'yan cikinsu. Da ƙyar aman ya tsaya, amma fa duk sun galabaita. Kuskure bakinsa suka yi suka fito kan gadon nan suka baje suna mai da numfashi. Kausar ta ce, "Gaskiya ya Aslam ba shi da tausayi." Islam ta yi tsaki ta ce, "Ko sai yau kuka sani ne?" Amira ce ta nuna Islam ta ce, "Eh, Amma ai duk ke kika ja mana. Cikin masifa Islam ta ce, da na yi uban me na ja mana? Tsaki Amira ta ce, waye ya saka mu mu yi girki? Ba ke kika sa dole sai mun yi girkin ba? Murmushi Islam ta ce, to na sai ku yi haƙuri. Sai kuma ta ce, kun san Allah ba zai ci bulus ba fa, wallahi ne sai na rama mana wahalan da ya mana. Cikin jin daɗi abinda Islam ta ce, Kausar ta ce, to me zaki masa? Dariya Islam ta yi ta ce, hanyar tunani kaɗai nake yi yadda zan rama mana, amma a yau zan rama, ban ƙi ma ya kai gobe ba, kun san ni ba na yafiya. Kausar ta ce, gaskiya ne. Ita kuwa Amira gani take Islam ƙarya take, ba wani rama musu da za ta yi. To fa wannan wani irin hukunci Islam za ta yi dan ramuwa kenan? Oho, ku dai ci gaba da biyo ni don jin yadda za ta kaya a cikin littafin Goyon Kaka. Aslam ne a kici yana girki, haɗaɗɗiyar jalof ne kawai yake dafawa wadda ta sha vegetable, sannan ya yi haɗa komai da miyar kifi tarwaɗa. Islam da take zaune akan kujera sai binsa take yi da idanu. Aslam sai da ya tabbatar ya gama haɗa abincin nan ya juye su a komai, tuni gida ya ɗauki daddaɗan ƙamshi. Kallonsa Islam ta yi, ya harare ta, ya ce, oya ɗauka ki kai mini kan dining. Murmushi kawai ta yi masa ta ce, oh. Sai da ya tabbatar da ya gyara kicin ɗin tas tas sannan ya fito. Kallon Islam ya ce, jira ni na zo na miki wanka sai mu ci abinci, tun da ke kin yi, bari na yi wanka na tukun. Ta ce, to. Kai kawai ta ɗaga masa. Islam tana ganin Aslam ya hau sama da gudu gudu ta nufi kicin. Kwantena ɗin gishiri ta ɗauko da duka ta ɗauko har za ta zuba a cikin abincin, sai kuma ta yi tsaki ta ce, gaskiya idan na zuba gishirin nan zai gane, kuma ni kaina zan kwana da yunwa da baƙin ciki abincin nan, domin ga dukkan alamu yadda ya ɗumame gidan nan da kamshi ba ƙaramin daɗi zai yi ba. Tsaki kawai sai ta yi ta fasa ta mayar da gishirin. Fitowa ta yi ta rabka uban tagumi, ta saka wannan ta gunce wannan, ta ga duk bai yi ba, bai yi mata ba, ta saka wancan, har Aslam ya sauko ya zauna, ba ta san ma ya zo ba. Tafiye a fuskanta, firgita ta yi ta dawo daga tunanin da ta tafi. Ya tsina fuska ya ce, tunanin me kike yi ne? Sai da ta ja numfashi ta ce, kaka nake son gani. Ta ƙara shi maganar ta tamkar za ta yi kuka. Janyo filet ya fara zuba abincin ya ce, ki bari gobe sai na kai ki, tunda yanzu dare ya yi. Dariya kawai ta ce, Allah ya kai mu. Aslam ne ya fara cin abinci, da alamu abincin ya masa daɗi ganin yadda yake limshe ido. Har Islam ta janyo plate za ta zuba abincin, sai kuma ta fasa. Murmushi ta yi a ranta ta ce, alhamdulillah. Idea ne ta zo mata, ta ƙura masa ido kawai ta yi. Aslam ya ce abinci, sai da ya ci rabin plate ya janyo flask ɗin miyan nan ya zuba ya fara ci ne. A nan ya lura Islam ba ta cin abincin. Ɗago limsassun idanuwan nan nasa ya sauke su akan Islam ya ce, ya ba kya cin abincin? Murmushi ta yi ta ce, ya za a yi na ci abincin da na sa da kakken kizo a cikin abincin? Cikin zororo da idanu Aslam ya zaro idanuwan sai ce, what? Murmushi kawai ta yi ta kaɗa idanunta ta ce, kyankyaso na ce. Na san za ka iya kin yadda za ka yi mamakin yadda ni dai na san na saka lokacin daka, lokacin da ka saka ni daka, na daka maka tafarnuwan nan, to a lokacin ne na haɗa da kyankyaso. Ta ƙarisa maganar ta da tuntsirewa da dariya. Ai kuwa Aslam bai jira ta ƙarisa maganar ba, ya tashi da gudu ya faɗa kicin ya tsaya a jikinsa, jikinsa ya hau kwararo amai a bedroom bathroom ɗinsa. Islam ko ganin haka ta yi ta kyalkyalewa da wata shu'umar dariya, ta miƙe ta fara kwasar shoki ta ce, yes, yes, an yi one one. Da sauri ta bi Aslam kicin, ganin ya karkare yana ta zura hannu a baki, shine ya saka ta sheƙewa da dariya har da faɗuwa ƙasa da riƙe ciki. Aslam ganin ta sa shi a gaba tana dariya shine ya saka shi jin haushi a ran shi ya ce, wannan yarinya an yi bakar muguwa, wato ita goma aka yi mata sai ta rama. Kai kai kai. Kuskure bakinsa kawai ya fice ya barta a kicin ɗin. Islam ko sai da ta yi dariyanta wai shi ya ishe ta, sannan ta miƙe ita ma ta fito. Zaune ta tarar da Aslam a falo ya dafe kansa. Murmushi ta yi ta wuce dining area ta ɗibo abinci. Maimakon ta zauna ta ci sai ta taho falo don neman magana. Kallonta Aslam yake da mamaki ganin yadda take cika cokali tana danna loma, har wani limshe idanu take. Ta ce, kai, amma fa ya ka iya girki? Anya da ka tafi aikin sojan nan ba a ɓangaren girki kuwa?
Aka saka ka ba. Ta ƙara kai loma ta ce, "Kai, ina ga kai dai a ɓangaren kicin kake na sojoji." Murmushi kawai ya ce, "Lallai kam, ni dai ba wannan nake son ji ba." Katse shi ta yi ta hanyar cewa, "Af, ai ƙarya nake maka ɗazun nan, kawai na yi maka da gayya ne, ka san an ce ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Kawai bambancin dai ina so mu kasance wan ne, mu ɗazu dole ka samu muka ci abinci, daga baya muka amayar, kai kuma cikin farin ciki da jin daɗi kake cin abincinka, daga baya na saka ka amayar." Sai dariya ta ce, "Kaga kenan yanzu mun yi wan wan ko?" Aslam banda mamakin Islam babu abin da yake yi, ya ce, "Anya kuwa wannan yarinyar mutum ce kuwa?" Ran shi ya yi baƙi kirin ya ɓaci ganin rainin wayon da ta yi masa. Hannu ya kai ya damƙo ta, ta ƙwalla ƙara ya yi daidai da wayarsa da ta hau ringing. Hannu ya kai ya ɗauko wayan nasi. Har a wannan lokacin Islam tana riƙe hannunsa tana raba idanuwa tamkar ɓera a tarko. Sunan General Yusuf Safana ya gani, da sauri ya hankaɗa ta gefe a kujera ta faɗa ta bugu da kujera. Ƙara da ta saka ne saboda ta bugu sosai. Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki, ya picking ɗin call ɗin nan cikin girmama ta, "Yallaɓai, barka da dare, da fatan ka tashi lafiya." Daga can ɓangaren General ya ce, "Lafiya kalau an goya amarya." Dan murmushi Aslam ya kalli Islam ya harare ta saboda ƙoƙarin cire hannunsa da take daga bakinta, ya ce, "Tana nan lafiya." General ya ce, "Masha Allah, dama wani training ne aka ce ana son sojoji masu tsayi masu matsayin captain za a tura su a Singapore, za su yi training na tsawon shekara 2. To ban sani ba ko za ka iya zuwa, na ga kana da sabon aure." Cikin jin daɗi Aslam ya ce, "Me zai hana, yallaɓai? Yaushe ne tafiyar?" General ya ce, "Nan da sati ɗaya." Aslam ya ce, "Na gode, Allah ya ƙara girma, insha Allahu zan shigo nan da kwana 5." Hakan suka gama, daga nan suka yi hanging ɗin call. Sai a lokacin Aslam yake shirin buɗewa Islam baki. Ganin haka da sauri Islam ta riƙe hannun nan nashi ta gantsara masa cizo mai zafi. Sai da Aslam ya ɗan yarfe hannu ya ƙara, da sauri ta sakar masa hannu ta kwasa a guje. Sai da ta hau step ɗin nan sannan ta tsaya. Ganin Aslam yana yarfe hannu alamar cizon ya shige shi ne ya sa ya saka Islam ta kyalkyale da dariya daga can inda take ta ce, "Kai hero, karfa ka manta na sha faɗa maka Islam ba ta yafiya, duk laifin da aka yi mata sai ta rama gwargwadon yadda aka yi mata, saboda Islam ba ta zalunci." Sai ta ƙara kyalkyalewa da dariya ganin Aslam ya miƙe ya saka ta arta da gudu. Murmushi kawai Aslam ya koma ya zauna yana dariya ce, "Kai, yarinyar nan ta cika fitina, ga kuma shegen tsoro kamar farar kura." Islam ko sai da ta shiga ɗaki ta saki a je a jikin ƙofar ta tsaya tana mai da numfashi. A haka dai ta ƙarisa kan gadonta, daga nan bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari da misalin ƙarfe 11, Islam tana sanye cikin riga da wando, rigar light pink, wandon kuma sky blue ne, pencil powder kawai ta shafa a fuskanta, sai kuma mai da man baki da ta tsaya ta sa after dress ta saka komai nata, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta fito, tana fitowa ne kuwa ta sai ana matsa ƙararrawa. Ta saka wani takalmi mai tsini da shegen kyau mai igiya. Aslam ne yake knocking ɗin ƙofar ɗin nan nata yana, "Wallahi zan tafi, ko an faɗa miki ni direban ki ne zaki shanya ni?" Murguɗa baki kawai ta yi kamar wadda yake kallon ta, tace, "Kai ɗin menene in ba direba na ba?" Turare ta fesa sannan ta fito tana turo baki. Kallon ta kawai a ran shi ce, "Lallai Islam ba ƙaramar kyakkyawa ba ce yarinyar nan." Amma saɓanin haka a fili ya taɓe baki ya ce, "Duk ba ɓata wa mutane lokacin nan da kika yi, ko ma kyau baki yi ba." Sai banza da shi, domin a rayuwar Islam ta ƙi jinin ta kwalliyanta a ƙiyaba mata, shi yasa take son Sagir. Koya idan ta yi kwalliya ya dinga zuzuta ta kenan yana ɗaukar ta hotuna. A haka har suka fita daga gidan, ya saki ya rufe, suka ƙariso suka shiga mota. Gateman kuwa ya wangale musu gida yana, "A sauka lafiya labai." Tafiya suke babu wanda ya ce wani ya ce ma wani uffan. Islam da yake bata san gari ba sai kalle kalle kawai take ne ko na ce tabbi wa ya ga kifi rijiya. Daidai shop ɗin nan Shoprite ne Aslam ya tsaya ce, "To bari na je na sayo wasu kaka tsaraba."
Ba za ki je hannu banza ba ai. Kallon shi kawai ta ce masa, "Ni ma zan je." Ya ce, "To taho mu je." Fita suka yi, ya rufe motar suka ƙariso cikin wurin. Hannunsa ya sa ya riƙe wa Islam hannu. Kallon su kawai ake saboda sun yi matuƙar kyau ba kaɗan ba. Aslam ganin mutane na kallon su ne ya ji dama a mota ya bar Islam, saboda yadda ya ga hankalin mazan nan ya karkata akan ta. Tsaki kawai ya yi ganin ogan ogan ita ko a jikinta. Bakin shi kawai ya kai daidai kunnenta ya ce, "Wallahi ki nitsu, idan kika mai rawan kai sai idan muka koma gida na daka ki." Kawai banza ta yi da shi. Keken zuba kaya Aslam ya janyo suka fara zagaye gurin. Turaruka masu kyau suka zaɓa suka yi kicibis. Aslam ne ya ji ya yi karo da mutum. A tare suka ɗago fuskansu. Wani haɗaɗɗen gaye ne baƙi kyakkyawa, black beauty, yana da manyan idanuwa farare tas da gira mai kyau daidai gwargwado, yana da dogon hanci, bakinsa yana da girma kaɗan inda kwatancen sajensa ya ɗan haɗu ya zagaye da gashin bakin nan nasa da ya ƙawata fuskan nashi. Suman kanshi lublub, ba shi da jiki sam. Nan Aslam ya fi shi girma sosai, sai dai za su iya tsayi daidai. Aslam danko Aslam zai iya fin shi tsayi ko kuma ba zai kawo shi ba, to kaɗan ne dai in zai fi shi ma. Wannan daga gani kuwa ko ba a faɗa ba ɗan fillo ne. Haka suka gama suka bar wurin. Aslam dai driving kawai yake, amma sam ya kasa nutsuwa. Tunanin shi ya tsaya ne tsam gurin da ya rasa me yasa in ya ga wani yana kuluwa akan Islam, to ko ya ce yana son ta ne yake jin haushi. Islam ce ta katse masa tunaninsa ta hanyar cewa, "Kai, maganan gaskiya Yero, abokin nan naka yana da kirki sosai. A gaskiya ina ji ma na fasa auren Sagir. In ka sake ni gaskiya shi zan aura." Ta ƙara shi maganar da murmushi, ta limshe idanu. Wani mugun birki da ya ja ne wadda ya sa Islam sai da ta yi gaba ta koma ta gwaru da kujerar baya. Zaro idanu kawai ta yi tana kalle-kalle ko za ta ga abin da ya saka Aslam ya ja birkin nan. Haka Allah ne ya kiyaye su sun shiga irin titunan unguwa, don da a babban titi suke babu abin da zai hana su haddasa hatsari. Aslam fakin ya koma ya a gefe motar ya gefen titi ya ɗago Islam. Idanuwansa ne kawai suka yi jazur, jikinsa har wani bari yake. Lokaci ɗaya kuma jikin Islam ya fara rawa, idanuwa suka zazzaro saboda tsabar tsorata da ta kallanta ya ce, "Wallahi this is the last warning about wancan banzan yaron da kike kira zaki aure shi. Ke yanzu in banda baki da tunani da ke wawuya ce ke, to ki rubuta a ranki ki ajiye. Aurenmu da ke babu saki babu yaji, don na ga alamar baki da hankali. Ina jin kin manta zaman aure muke yi ba zaman dadiro ba da har zaki fara tunanin waɗansu maza. Na ga alamar samsam baki san menene aure ba. Wallahi kin ji na yi rantsuwa sau uku, three times, in kika ƙara maganar nan, maganar zan sake ki ki auri wani namiji, wallahi sai na yi miki abin da baki tsammani ba, sai na nuna miki asalin real color ɗina." Ya yi murmushin gefen baki ce, "Na ga ke har yanzu baki san wane ne Umar ba. Kawai kallo na kike yi. Lokacin da zan fara nuna miki halina ya kusa." Ya kama bakinta ya murɗa har sai da ta yi ƙara, ya ce, "Wallahi wannan bakin tsiwar ɗin sai ya mutu." Ya tankaɗa ta ta bugu da ƙofar murfin nan motar. Ita dai kawai ta tsorata ne ba kaɗan ba, ta kama bakinta ta riƙe don ba ƙaramin zafi ya ji ba, ba ƙaramin zafi ta ji a bakin nan nata ba kuwa, har da rawa yake, don ba ƙaramin tsoro Aslam ya bata ba. Ya canza mata gaba ɗaya tamkar namijin zaki. Tunaninta ne ya tsaya mata tak, ta kasa taɓuka komai sai kanta da ta sunkuyar tana kallon ƙasa. Aslam ko sai da ya ɗauki tsawon mintuna 10 yana zaune ya limshe idanunsa, sai da ya samu nutsuwa sannan ya ja motar suka tafi. Suna zuwa ko suka yi hon, gate ya buɗe, mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Tun kafin Aslam ya gama parking ɗin motar, Islam take ƙoƙarin buɗewa ta fita. Da sauri ya danna lock na ƙofan ɗin motar ta rufu ta kulle kanta. Yayi ya ce, "Na ga kanki yana rawa, ki nutsu ki ji abin da zan gaya miki. Idan kika sake iyayenmu suka gane zaman da muke yi da ke, idan muka koma gida ki sani bindiga zan sa na harbe ki, na fasa miki kai." Cikin tsananin tsoro ta Ta jiro da idanuwanta nan duka biyu ta sauke su a kansa. Ya ce, "Kalle ni da kyau, gwanda ma na gaya miki maganan gaskiya, ki mutu ko ni ma zan huta da wannan auren nan naki kaddararre wadda baya amfanar da ni da komai. Common girki wannan baki iya ba, balle a kai ga manyan ginshiƙan da suke cikin aure. Da fatan kin fahimce ni." Da sauri ta kaɗa kanta don ta kasa magana saboda jin abin da Aslam ya ce zai harbe ta da bindiga. Ya buɗe mata motar, "Ki jira ni." Sai da ya buɗe seat ɗin baya ya ɗauko tsarabar da suka zo, sannan ya zagayo ya buɗe mata motar. Cikin sanyin jiki ta zuro ƙafafuwanta, hannunta ya riƙe a cikin nasa, fuskansa ɗauke da murmushi. Part ɗin kaka suka fara shiga, suka zauna daidai ƙofar shiga. Da sauri Islam ta ƙwace hannunta ta shige da gudu tana, "Kaka, kaka, kaka, haba kakata, ki fito man." Da sauri kaka ta fito daga ɗaki har zanin tana ƙoƙarin faɗuwa. Da gudu Islam ta tafi ta rungume ta tana farin cikin ganinta. Kaka ma cikin murna take cewa, "Amarya, ashe yau kina tafe." Zumbura baki Islam ta yi ta ja baya ta ce, "Allah, fushi nake yi da ke, baki taɓa zuwa gidana ba." Haka masu momi. Ta saki kaka ta juya tana komawa za ta yi hawaye ya zubo ma idanuwanta lokacin da ya daidai da shigowar Aslam. Da sauri ya taho har da sakin kayan hannunsa kamar da gaske yana, "Kai, wa ya taɓa min my princess ɗita?" Ya ƙari so rungumo ta, ganin hawaye na sauka fuskanta ya ce, "Ta kaka, duka min ita kika?" Ya ja hannun Islam suka zauna a kujera, ya ɗora ta kan cinyarsa yana goge mata hawaye da hannuwansa. Kaka kuwa sakin baki kawai ta yi tana kallon ikon Allah. A ranta ta ce, "Ikon Allah, dama yaran nan za su yi shiri a rayuwarsa." Cikin jin daɗi kaka ta ce, "Haba dai mai gidan nawa, ni kuwa me zan yi wa Islam ɗita?" Aslam ya ce, "Amma in banda abin da kika yi mata, me zai sa ta kuka?" Kaka ta ce, "Kawai shagwaba ce, wai don ban zo gidanku ba." Aslam ne ya fara bubbuga mata baya alamar rarrashi, "Ki shiru Islam, kin ji my princess?" Islam kuwa ta yi lif a jikin Aslam tana fitar da numfashi a hankali. Kaka ta ce, "To, yar daɗi, yar daɗin miji, to ba za ki sauko daga cinyar nashi ki zo inda nake ba ne? Wani daɗi ne da cinyar miji, ko kunya na ma ba za ki ji ba?" Aslam ne ya ce, "Na ji tsohuwar nan fa da magana da iya yi." "To ina ruwanki, ko ma me ta yi mini? Ke ma fa mijinta kika ce, ba wai wani abu ba. To me yana ki a ciki? Za ki yi wa mutane wani magana, za ki yi wa mutane iya yi, me yana ki? Dan ina ga kina da shekara 9 aka miki aure." Islam ne ta kyalkyale da dariya ta ce, "Kai Allah, sai Allah, dan Allah da gaske my prince, my prince, kaka kuwa tana da shekara 9 aka mata aure?" Wani daɗi Aslam ya ji a ransa jin irin sunan da Islam ta kira shi da shi, my prince. Ya ce, "Eh mana." Islam ta ce, "Tab, wa ya ga kaka da yara a tare?" Suka kyalkyale da dariya dukansu, Aslam da Islam. Kaka ma dariya kawai take yi na jairan yaran nan da suka sata a gaba, kuna min shakiyanci. Sai a lokacin Islam ta sauko daga cinyar Aslam ta ce, "Ayya kaka, kakata kenan." "Ba wai shakiyanci shine abin ba, a'a, ban dariya ne kawai. Kina shekara 9 kika ce." Ta ce, "Oho muku dai." Sai lokacin suka gaida ta, sannan suka miƙa mata ledar tsaraban da suka yi wa mata shopping. Atamfa ne guda ɗaya da turare mai kyau, sai kuma sabulu. Cikin jin daɗi ta karɓa ta yi godiya tana saka musu albarka. Aslam ya tashi ya ce, "My princess, mu je faɗin su momi." Ta ce, "To." Miƙe hannu ta miƙe hannunsu suka sake sakalewa cikin na juna suka fice. Kaka kuwa tsantsan farin ciki ne da take ciki ya kasa ɓoyuwa, ta ce, "Ai dama na faɗa, auren da yaran nan kawai za a yi, za su shirya ba kaɗan ba, gashi kuwa na gani da kaina." Na tashi take kaka ta tashi da kanta ta hau rawar murya, rawar murna, amin. Sai Aslam kuwa suna fita, Aslam ne ya yi kyau aljanar kaka. "Kina so wasan nan namu ya yi kyau kenan?" Murguɗa masa baki kawai ta ya ce, "Kin manta matar da nake yi wa matsar da na yi wa bakin nan naki ɗazu ko?" Da sauri ta sa yatsa hannunta ta tamke baki, dariya kawai ya ɗanyi mai sauti. A haka suka ƙari sofa ɗin momi suka gaida ta ita ma. Ita da daɗi suka same su. Daɗi da yake yau son Sunday ne ba su fita kasuwa da wuri ba, su ma sun ba su tsarabansu, sun ji daɗi da suka gansu suna sa musu albarka. Daɗi ya kalli Islam ya ce, "My daughter, Da fatan dai zaman nan naku lafiya yake, babu wata matsala. Murmushi kawai ta yi, sai da ta kalli Aslam ta ga shi ma ita yake kallo, ta ce Ƙirjinta ya ba da wani irin dam. Aslam ya buga ya buga ya ce, "Lafiya kalau, Daddy." Wata ajiyar zuciya Aslam ya yi, ita da ta ba da amsar hakan da ya ji ne ya sa shi jin daɗi, har sai da Daddy ya kalle shi da sauri ya sunkuyar da kansa. Daddy ya ce, "Da gaske kike, my daughter, baya miki komai?" Ta ce, "Daddy, baya min komai." Kanta a ƙasa. Ya ce, "To Allah ya muku albarka." Suka amsa da amin suka tashi. Take suka wuce faɗin Anti Amarya suka shiga, su ma sun ji daɗin ganin su. Bayan sun gaisa, Abba ya ce, "To da fatan dai kuna nan lafiya, babu matsala a zaman ku." Aslam ne sun koyar da kansa ya ce, "Daddy, lafiya ƙalau muke zaune, ta min abin da ma nake so." Murmushi kawai Abba ya ce, "To Allah ya muku albarka, ya baku zama lafiya, Allah ya baku ‘'ya'yan da za su muku biyayya." Cikin jin kunya Aslam ya ce, "Amin." Nan ma suka ajiye musu tsaraba suka koma wurin kaka. Aslam ya ce, "Kaka, ina Amira ne?" Kaka ta ce, ta karkata baki ta ce, "Amira ta fita, tana ɗaki tana bacci ina ga." Take Islam ta miƙe, bata ma saurari abin nan ba, ta koma ta cire after dress ɗin jikinta, ta ce, "To bari na je na taso ta." Kaka ko riƙe baki ta ce, "Yanzu Islam, dan Allah da za ku fito ba za ki iya saka kayan mutunci ba?" Islam tana tafiya ta ce, "To kaka, menene aibin wannan kayan?" Kallon Aslam ta ce, "Laifinka ne da kake ganinta ta saka irin wannan kaya baka hana ta ba." Murmushi kawai ya ce, "Kaka, samsam bana son ɓacin ran Islam, don haka abin da take so shi za ta yi." Ya kwantar da kanshi akan kujera, limshe ido. Kaka ta yi tsaki ta ce, "To Allah ya kyauta." Islam ko tana shiga ɗakin, kan gado ta haye ta janye blanket ɗin da ta daka wa Amira wani duka. Firgita kawai ta yi ta farka daga baccin da take. Ganin Islam ne ta tashi da sauri ta rungume ta, tana, "Oyoyo sister, oyoyo sister, yaushe kika zo?" Islam ta ce, "Ban sani ba, ke dai ba kina nan kina bacci ba?" Amira ta ce, "Haba sister, ba haka bane fa." Islam ta ɗan yatsuno fuska ta ce, "Ɗazun na zo." Ta tashi tana, "To kin same ni a falo." Ta fita. Amira kuma tana shiga bathroom ɗin nan. Haka su Islam ma suka wuni a gida. Aslam nan ma yake yi da ita kamar gaske, haka yake lallaɓa ta. Ita ma ta saki jikinta suka ci gaba da wasan su. Da aka zo cin abinci fil, Aslam ya dage shi da Islam za su ci abinci domin a gida tare suke ci, a cewar shi kenan. Haka suka ci abincin nan, yana bata a baki tana bashi a baki, ko kunyar su Momi ba su ji ba, har suka ci suka ƙoshi. Da ƙyar Aslam ya yadda Islam ta je gidan su Kausar. Hakan ma sai da Amira ta ce ai yaya Sagir ɗin ma ya tafi Jordan karatu. Momi ne ta ji daɗin ganin Islam da za su tafi. Momi ta bata zumar mata ta ce ta dinga sha kullum da daddare. Islam sarkin kwaɗayi, da ta ɗanɗana ta ji zaƙi ta ce to ta gode. Suka fito suka tafi, ita da Amira da Kausar suka bar gida. Sai da aka yi sallar isha'i bayan nan kuwa Aslam ya dawo masallaci sun yi dinner. Ya kalli Islam ya ce, "To my princess, ki tashi mu tafi." Cikin shagwaba ta fara magana har da diddire kafa, "Haba my prince, ni fa na zata ka dawo da ni gida kenan." Cikin mamaki su Momi suke kallon ta. Daddy ne ya murmushi ya ce, "Haba, haba mana mamana, ina kika taba ganin an yi aure daga dawowa kuma an tare shi kenan aurar da ya ta dawo gidansu da zama?" A lokacin har ta fara hawaye. Da sauri Aslam ya je kama hannunta, yana ya sa nashi hannun yana goge mata hawaye, ya ce, "Haba princess ɗina, har da kuka kuma? To ki bari, na yi miki alkawari ne zo zan dawo da ke gida, kin ji?" Cikin jin daɗi ta washe haƙoranta, "Allah my prince?" Kansa kawai ya gyaɗa mata yana murmushi. Kallon su Daddy kawai ta yi da yake har da Abba a falon, ta ce, "Mun tafi, sai na dawo." Dariya Abba ya ce, "Ja'ira." Ya kalli Aslam ya ce, "Kai kuma zaka ta karkare kana wani lallashin ta har da goge mata hawaye a gaban mu, ko kunyar mu baka ji ba?" Lokaci ɗaya dukansu suka ɗau dariya banda Islam da ta turo baki gaba. Aslam ko ki kawai ya sa ya so sa ƙeya. Momi sai ta miƙe ta ce, "Zo nan my daughter." Ta ja hannunta suka shige ɗaki. Ta kalli Islam ta ce, "My daughter, kina tsarki da ruwan ɗumin da na gaya miki kuwa?" Murmushi Islam ta ce, "Eh, kwata kwata ma ba na tsarki da ruwan sanyi ai." Cikin jin daɗi Momi ta ce, "Yawwa." Ta ɗauko mata babbar kwalba na white milk ta bata, ta ce, "Ungo, duk dare ina so ki dinga amfani da wannan, kin ji?" Cikin mamaki Islam ta ce, "Momi, ban gane ba." A nan Momi ta yi mata bayani. Dariya Islam ta yi ta ce, "To maganin menene?" Murmushi Momi ta yi ta ce, "Maganin sanyi ne."
Sannan kuma zaki na jin daɗin hakan, kin ji? Kar fa ki dinga mantawa. Yadda ta gyaɗa kai ta ce, "Ai ba zan manta ba." Mommy ta ce, "Yauwa my daughter, na tashi, tashi mu je ko? Allah miki albarka." Islam ta ce, "Amin mommy." Suka fita. Zaune suka tarar da su Daddy. 5K Daddy ya bata, Abba kuwa suka ba wa Islam, ta karɓa ta yi godiya suka fita. Suna fita ɓangaren kaka suka je suka mata sallama, sannan Amira da sauran yaran gida suka rako su mota suka tafi. Tafiya suke cikin mota, daga nan ba wanda ya ƙara magana. Islam ta kalli Aslam a marairaice, ta marairaice murya ta ce, "Hero na, ice cream da shawarma nake so." A rara ya dalla mata ya ce, "To mai cikin zani? Na ga fa yanzu nan kika gama cin abinci." Ita ma harara ta yi, ta murguɗo masa baki ta ce, "Na ji. Mutum da cikinsa wai a ce za a hana shi cin abinci? Wasu ma yanzu suna gadon asibiti, so suke su ci amma babu hali." Murmushi kawai yayi a ransa ya ce, "Yarinyar nan tausayin ki nake yi." Amma fakin ya fita ya siyo mata shawarma da ice cream ya miƙa mata. Dariya ta yi ta ce, "Na gode yaya." Kallon ta ya ce, "Da aka yi me?" Ta yatsuno fuska ta ce, "Kawai." Murmushi yayi a ransa yana dariyan da ta bashi daban ne, wato ita ba ta barin ta kwana. Tun a mota Islam ta fara cin shawarmanta, kafin ma su je gida ta cinye ɗaya. Ta sha ice cream rabin roba. Gateman ya wangale musu gate, Aslam ya danna hancin motarsa ya fakin, suka fito. Islam ta miƙa ta yi, "Wash Allah na gaji hero." Kallonta kawai ya ce, "To me kike nufi?" Kashe mata ido ɗaya, kashe masa ido ɗaya ta ce, "Ka gane ai, ka goye ni." Duka da ya kai mata ne ta kwasa a guje, sai da ta je daidai ƙofar kuma shiga sai ta tsaya saboda ki yana hannun Aslam. Girgiza kai kawai Aslam ya ce a ransa, "Wani irin hukunci zan yi wa yarinyar nan ne ma ta dinga shakka ta?" Sai da ya zo ledar shopping ɗin nan da ya wa Islam a wani wuri ɓangare ya ta yatsa na fuska tamkar ya ɗauko kashi, sannan ya ɗauko mata shawarmanta da ice cream ya rufe ƙofar motan. Ya ƙariso miƙa wa Aslam ledar kayan ya ce, "Da Allah riƙe, kin bar ni da kaya niki-niki kamar na wani ɗanki." Murmushi sai ta ce, "To na ga ɗazun ma kai ka ɗauko a can gida." Kawai ya yi banza da ita, bai mata magana ba, suka ƙarisa cikin gida. Har yanzu fa muna nan a littafin Goyon Kaka fa, kada ku manta. Wannan kenan. Washe gari ko sai ƙarfe 10 ta tashi kamar yadda ta saba. Bayan ta yi sallan azuba ta koma, bayan ta yi miƙa ta yi salati ta ɗauro alwala ta shiga bacci. Bathroom ta tashi ta shiga ta yi brush ta wanke fuska ta fito saboda ƙugin da cikinta yake mata. Sai da ta leƙa ɗakin Aslam ta tarar da shi fes fes, ta taɓe baki ta ce, "Oho dai, baka fi ni tsafta ba, ni ma dan ina jin yunwa ne shi yasa ban gyara bedroom ɗina ba." Ta sauko falon ƙasa, tun tana kan step ɗin take jin wani haɗaɗɗen kamshi da yake tashi ya daki hancinta. Ta daɗa hura hanci ta yi ta shaƙan ƙamshin nan, sai kuma ta limshe ido ta ce, "Kai hero ba a baya yake ba wajen girki." Ƙarisawa kawai ta sauko ta leƙa dining area ta ga baya gun. Kicin ɗin nan ta tafi, ganin shi ta yi tsaye a gaban gas cooker yana ɗaure da abin girki da hula. Murmushi ta ce, "Good morning hero." Juyowa ya yi ganin ko wanka ba ta yi ba, murmushi kawai ya yi mata, ya san maybe yunwa ce ya koro ta. Ya ce, "Morning, how are you?" Ta yatsuno fuska ta ce, "I am not fine because I am feeling hungry." Murmushi kawai ya ce, "To a titi me yasa baki fito tun ɗazu kin dafa mana abinci ba? Za ki zo ki dame ni ki ce yunwa kike ji." Haƙora ta washe a ranta ta ce, Ba zan mayar maka da martani ban dan na san baka san yunwan da nake ji ba ne." Ta ɗan sosa kai ta ce, "Ka san kafi ne iya abinci ne shi yasa." Daidai lokacin da ya gama soya kwai ta ce, "To na ji, zo ki ɗauki tiren nan ki kai dining area." Ɗauka kawai ta, shi ma ya fito ɗauke da wani tire ɗin. Yau da safen nan lafiyayyen girki suka ci abincinsu kawai, sai da suka gama da komai da komai wadda kayan girki ya haɗu ba kaɗan ba. Bayan sun gama, Islam ta miƙe ta ce, "To alhamdulillah." Bayan ci aka ce zama tsegumi. Tana shirin barin gurin ya riƙo hannunta ya ce, "Ni kike nufin zan tattara ko kuma anan zaki bar kayan?" Murmushi ta ce, "Na manta." Kwashe kayan suka yi ta kai kicin. Fita Islam yake shirin yi da sauri, tana shiri kawai shi ma ya ce, "Baki isa ba, ai sai kin wanke kayan nan." Cikin zumburo baki Islam ta matsa da komai ta wanke kayan nan ta fara, shi kuma ya ɗauki Na masu gadi ya kai musu ya dawo. Ya kira waya suka karɓa. Dawowa kawai ya suka ƙarisa ya gyara kicin ɗin nan tas shi da Islam, sannan su ta hau sama ta yi wanka ta dawo. A nan kuma ta baje kayan wasanta tana wasa. Aslam da yake zaune sai da ya kalle ta kawai, ya kalle ta ya murmushi. Ta karkare tana haɗa girkin yar tsanarta da ta kwantar da bebi a gadonta wai tana bacci. Zubur ta miƙe da sauri ta ɗago bebi ta toshe hancinta tana, "Allah fireti, kashinkin nan da wari yake." Da sauri ta tafi ta miƙa wa Aslam ita, ta ce, "Yaya, riƙe mini ita na ɗebo ruwa na wanke mata kashi." Kamar soko haka kuma ya karɓi yarinyan yar tsanar ita. Ita kuma yana karɓa ta ɗauki bahon baby ta ɗebo ruwa ta fito ta ajiye, ta karɓi yar ta saka ta a ruwan nan. Ganin irin lallaɓawar da Islam take yi wa bebin nata shi ya saka shi dariya. Dagowa Islam sai tana kallon Aslam, can kuma sai ta kalli yar tsanar ta ce, "Firiti, kin ga dariya yaya yake yi miki wai dan kina kuka ko? Ke shiru ki ƙyale shi, ba ruwanmu da shi." Aslam shiru yayi kawai, ya tafi tunani lokacin da Islam take karama shi ma shi yake yi mata komai, hatta wanka da wankin kashi in dai yana nan shi yake mata. Lokaci ɗaya ji soyayyar da ya yi mata tun tana yarinya ya dawo sabuwa filfil. Kiran sallan da ya ji ne ya katse masa tunani, ya ce, "My princess, ki tashi ki tattara kayan nan ki je ki sallah, kin ji ko?" Saɓanin ya ji ta Musa, sai kawai ya ji ta ce to, ta fara tattara kayan nan. Tattara kayan wasan gaba ɗaya ta yi murmushi kawai ya shiga bathroom ɗin nan na ɗakinsa ya ɗauro alwala. Lokacin da ya fito har ta gama tattara gurin nan ta gyara, ta shige ta ɗauro alwala. Bayan da ya dawo a masallaci tare suka shiga kicin suka ɗauro abincin rana. Islam ne ta yanka albasa, ta ɓare magi, ta auno shinkafa. Aslam daɗi ne ya ishe shi ganin Islam ma tana taya shi aiki. Daɗi ne ita ma ya ishe ta ganin yadda Aslam in zai mata magana san baya mata tsawa, sai kawai take ganin shi tamkar sabon mutum. A haka suka gama abincinsu, suka gama komai suka dawo saboda ba su yi faɗa ba. Suka gama tun daga lokacin ne suke wani bala'in shiri Aslam da Islam, dan dama abin da yake haɗa Aslam da Islam faɗa, fitsara, to yanzu ba ta masa dalili kuwa tun da ya ce zai harbe ta kowa ya huta, ta shiga tsoro. Yayin da Aslam kuma soyayyar Islam ta fara ɗawainiya da shi yake ratsa dukkanin jiki da ɓargon jikinsa. Tafiyar shi sai karatowa yake, yau kuma ya kama saura kwanaki 2 ya tafi Fatakwal, amma ya kasa sanarwa da iyayen shi. Yanzu ya zai yi? A yanda yake jin Islam ma baya tunanin zai iya yin nesa da ita ko da na sati 2 ne, balle shekara 2. Don so yake yanzu ya shafe mata ƙiyayyarsa, ya cusa mata soyayyarsa. Zaune suke a falo, dabara ta faɗo masa. Wayarsa ne kawai ya ɗauko fara dialing ɗin namban General Yusuf. Ringing take sai da ta kusa tsinkewa sannan Janar ya ɗauka ya ce, "Salamu alaikum." General ya ce, "Wa alaikum salam." Ya ce, "Barka da yamma oga, da fatan kana lafiya." General ya ce, "Barkan mu dai, da fatan kai ma haka." Ya ce, "Lafiya kalau." Amma sai kuma ya shiru. General ya ce, "Ya aka ne Aslam? Ina jin ka Aslam." Da ƙyar daure ya ce, "Yallaɓai, dama so nake na ji bayani akan tafiyan nan." Murmushi General ya ce, "Tafiya tana nan, wani abu ne ya faru? Dan na ji kaman kana da magana." So sa kai Aslam ya ce, "Eh wallahi yallaɓai, dama cewa na ko da akwai yadda za a yi a fasa tafiyan nan da ni." Murmushi ya yi ya ce, "Dole ne kai tafiyan nan saboda ka riga ka faɗa mini, kuma an sa sunan, kuma na tura sunayenku san headquarter da hotunan ku. Shi yasa tun farko na tambaye ka saboda na san kana da amarya. Yanzu dai kawai haƙuri za ka yi a yi tafiyan nan da kai, tun da kaga babu ta yadda za a yi na ce musu ga wani ba zai iya zuwa ba, alhali ba rashin lafiya kake ba." Aslam cikin sanyin jiki ce, "Insha Allahu jibin zan taho yallaɓai, a huta lafiya." General ya ce, "Allah ya kai musu." Kai sallama ya kashe wayar ya kama. Saura kwanaki ɗaya kenan Aslam ya tafi, kuma jirgin ƙarfe 7 zai hau. Shi yasa yanke hukuncin yau zai kai Islam gida su kwana a can, washe gari kuma ya tafi, dan bai ma san iyayensa za su ɗauki maganar ba, bai san ya za su ji ba, dan yanzu yake son sanar da su. Misalin ƙarfe 4 Aslam ya isa. Zaune a falo Islam ta ce, "Ni maganan gaskiya hero, mangoro zan sha." Murmushi ya ce, "Haba princess, mangoron gidan nan fa bai nuna ba." Zumbura baki ta yi ta juyar da kanta gefe. Aslam ganin Islam na shirin yin fushi ne, da sauri ya miƙe riƙo hannunta ya ce, "Haba haba my princess, fushi kuma? To taso mu je." Ta washe baki suka tafi ƙofar kicin nan suka nufa. Tsaye Aslam yake Daga Islam ya kawai ta tsinko mangoro guda uku ta tsinko nan ta fara jin kukan mage. Cikin tsoro ta ce, "Hero, kukan mage fa nake ji." Ya ce, "Eh, to menene za ta miki?" Cikin rawar murya ta ce, "Ni dai sauke ni mu tafi, bana son mage, tsoronta nake yi." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Aslam ya ce, "To mangoron fa ya ishe ki haka?" Da sauri ta ce, "Ya ishe ni, mu tafi." Hannunta cikin nasa suka tafi. Raba ido kawai take saboda har lokacin tana jin kukan mage. Ta ya tsaya tare da ƙwalla ƙara ganin magen da ta yi a gabanta tana kallonta ta ƙanƙance. Me Islam ta tafi fu ta suma tana shirin faɗuwa cikin zafin nama. Aslam ya ɗago ta cak kan ta kai ƙasa ya gida da ita cikin sauri. Da gudu ya ƙarisa falo da ita, ya kwantar da ita a three seater, ya ɗauko abin da ya kamata ya kunna ruwa ya sa mata a kofi. Da sauri ya ƙarisa ya yafa mata. Wata doguwar ajiyar zuciya ta ja, da sauri ta miƙe ta ƙanƙame shi tana kuka tana, "Wayyo yayana, don Allah mage ba na son ta, aka mayar da ni gida, Allah ba zan ƙara kwana a gidan nan ba." Duk cikin kuka take magana. Ta bi ta ci kwaikwaye shi, ta rungume shi, ta rumtse idanta. A hankali yake shafa bayanta yana, "I'm sorry, sorry my princess, ki shiru ki buɗe idon ki, kin ga mun shigo falo ba ta nan, ba yadda za a yi magin nan ta biyo ki." Ta yi a hankali ya ci gaba da shafa mata bayanta yana hura mata kunne. Ji ya numfashinta na sauka a hankali. A nan ne ya gane bacci ta yi, amma duk da haka a makale take da shi a ƙirjin shi tana riƙe da shi. Leka fuskanta ya ce, "Islam, rigima in na ga kin nitsu lallai kuwa." To a kuma to ya ɗan rungume ta yana jin wani daddaɗan shauƙi a ransa. Daga nan bacci ya kwashe shi. Zaune suke a falon lambun gidan nan nasu shi da princess ɗin shi, tana ta yi masa shagwaba, shi ko sai nan yake yi da ita. Wasu kyawawan kyawawan abubuwa ne guda biyu, kyawawan ‘ya'ya kai guda biyu, mace da namiji, suka taho a guje. Macen tana bin namijin a baya, sai da ya bata lollipop ɗinta. Shi ma gudu yake yana ce ba zai bata ba. Suna zagaye su Aslam. Macen ganin ta gaji kuma ta kasa kama namijin, kawai sai ta faɗi ta hau birgima akan grass carpet. Da sauri Aslam ya tashi ya je ya ɗauke ta yana, "Me ya faru ne, my daughter?" Cikin gaurance irin na yaran nan da take na yara, bata fi shekara 2.5 ba, ta ce, "Ba Sultan ba ne ya ɗauka ya auka min lollipop na." Bata ƙarashe maganar ba da sanyin kuka. Aslam ya kalli Sultan ya ce, "Haba, kar ka zama babban banza mana, ka dinga saka kanwarka kuka." Islam ta ce, "Oh yeah, my son, ba su abin su, ka san Sultan da shegen rowa. Maza ai mun shiga, idan mun shiga gida zan baka ice cream." Zuwa gurin Sultan ya ce, "Ungo marowaciya, ba zan ƙara karɓan abinki ba. Ni ma mami za ta bani na ta ban ice cream na, ba zan baki ba." Da sauri ta ƙwace tana murguɗa baki ta ce, "Eh ɗin, kar ka bani, ai daddy na zai siyo min nima." Ko tana kallon Aslam. Firgita ya farka daga wannan mafarki da yake. Wani daɗi da ya ji a ransa ya ce, "Tabbas wannan mafarkin yana nufin my princess, ke ce farin ciki na kuma hasken idanuna. Allah ya nuna mai ranar da zaki zama uwar ‘'ya'yana." Wani murmushi ne ya ƙwace masa. Kiran sallan magariba ne ya ji a hankali. Ya fara ƙoƙarin kwantar da Islam a kujera, ya samu ya je ɗauro alwala. Firgita ta yi ta tashi tana mutsuke ido kallon ta ya ce, "My princess, tashi ke alwala ke sallah. Kin tashi?" Daga kai kawai ta yi masa ya ce, "To zauna na je na yi alwala." Ka faɗa kawai ta miƙe ta ce miƙewa ya ce, "Alwala fa zan yi." Ita ma zuruf ta miƙe ta kamo hannun shi suka shige ɗaki. Nan ɗin ma ƙi ta yi zama ta ce sai ta bi shi bathroom ɗin kai kawai ya ce, "To shikenan baby na, kin fiye rigima." Ya lakuci kumatunta da hancinta haka suka shiga bathroom ɗin. Ya ce, "To zan yi fitsari." Idan idonta ta kulle, murmushi kawai ya yi sai da ya fitsarinsa ya ce, "To na gama." Sannan ta buɗe idonta, ita ma ta yi nata, suka yi alwala suka fito a tare. Sallah ma sai da suka yi a gida ya yi tare, shi ya ja musu saboda Islam gaba ɗaya ta tsare masa, sam ta hana shi zuwa masallaci. To wannan kenan.
Har yanzu dai daga littafin Goyon Kaka kuke sauraron wannan labari. Littafin Umma Yahaya Musa. Bayan sun idar da sallah ne, ganin da Aslam ya yi Islam ta kasa sakewa shine ya sa ya saka shi yanke hukuncin ya kai ta gida yanzu kawai. Kallonta ya ce, "My princess, kina so ki je gida?" Da sauri ta gyaɗa kai. Ya ce, "To ni kuma in zauna da wa?" Ya yi mata wannan tambayar. Raurau ta da ido alamar sanyin kuka, ta ce, "Don Allah ya kamar da ni gida, kai ma sai ka koma can da zama, kawai mu zauna a can." Murmushi ya yi jin wautar da ta yi, ya ce, "To na ji, dama yanzu za a tura mu wani course ne a Singapore. At last dai zamu at least za mu iya kai shekara 2, shine nake so mu tafi tare. Ya kika gani?" Tsare ta yayi da ido yana so ya ga yanayin da za ta shiga, ko za ta nuna damuwarta a kansa. Ta ce za ta bi shi. Shiru ta yi, can kuma ta ɗago kai ta ce, "Yaya, makaranta ta fa?" Ya ce, "A can zan saki a makaranta." Ɗaga kanta kawai sama ta yi kamar mai tunani, can kuma ta ce, "Ya ka san menene?" Cikin sauri ya ce, "A sai kin faɗa." Murmushi ta yi ta ce, "Kawai ka bar ni a gida, ba zan iya tafiya wani garin ba, na daina ganin su momi su kaka." Wani kululun bakin ciki ji a ransa, ya ce, "Kadda ni kaɗai nake shirme na, ba ta ma san irin mugun san da nake yi ba, yadda yake fisgar raina. Wato ita ku duk shakuwar nan da muka yi ko ɗan lokacin nan, ita ba ta jin komai a kaina." Dabara ce ta faɗo masa, ya ce, "To yanzu in na tafi ba za ki dinga tunani na ba?" Ya ƙara shi maganar da kashe mata ido da ya dariya ta ce, "Eh mana, to zan dinga tunanin ka mana." Ya ce, "Allah sarki, zan ce Allah sarki duk lokacin da tunanin ka ya dame." Ce, "Allah sarki ya Aslam yana can shi kaɗai, sai kowa zai dinga tunani, zai dinga kula min da kai yanzu." Sai ta kuma dariya ta ce, "Amma fa ba sosai zan yi tunanin ka ba, tunda ka ga yanzu mun daina faɗa." Cikin jin haushin shirmen da ta yi masa ya saka shi cewa, "To na ji, tashi mu je, kada ki ɓata min lokaci, ki haɗa kayan ki." Cikin farin ciki ta tashi har da rawarta. Shi kan tsayawa kawai yana kallon ta cike da mamaki fal a fuskansa. Hararanta kawai ya ce, "To in kin gama dariyan sai ki taho mu je, ko wallahi in kika yi min ma fasa tafiyan za a yi gida, na samo mai taya ki kwana." Dariya ta yi ta ce, "Allah baka haƙuri yayana." Suka haura sama, da kanshi ya haɗa mata kaya. Ganin irin rawar jiki da take shine ya daɗa kular da shi. Haushi ya kama shi, ya fara magana ran shi ya ce, "Laifina ne da na amsa wa General zan yi tafiyan nan, gashi son yarinyar nan yana son ya haukatar da ni da ƙarfin tsiya." Ce, "Oh my God, ya zan yi?" Saurin dafa Islam yayi. Ta ce, "Lafiya ya?" Ya ce, "Nothing kawai." Ya ce mata. Taɓe baki ta yi, shi ma ya ja mata katuwar jakar ta don ba za ta iya ɗauka ba. Shi ma ya shiga nashi bedroom ya ɗauko kayan shi da yar madaidaiciya wajen kayan ciki ba za su fi guda huɗu ba. Islam ta karɓi nashi suka fita. Bayan boot suka saka suka shige za su tafi, Islam ta shiga ɓangaren kaka da gudunta. Suna zuwa tana kwalawa kaka kira. Kaka da take falo ta kalli Amira ta ce, "Wa nake ji kamar Islam?" Kafin ta ƙarisa rufe baki, Islam ta shigo da gudu ta faɗa kan kaka. Kaka ma cikin farin ciki ta rungume ta, ta ce, "Tafe, ashe ke ce tafe?" Islam ta yi dariya ta ce, "Eh, ai yaya ma ya dawo, ya da ni gida." Cikin mamaki take kallon ta ce, "Saboda mai?" Islam ta ce, "Kai, wallahi kin fiye tambaya, ko sai ki jira ya zo sai ki tambaye shi." Kaka ta ce, "To na ji, yar nema, ina mijin naki?" Murguɗa baki ta ce, "Ni ba na son ɓata magana." Ban ƙarisa ba, kawai ta yi saurin rufe baki ta ce, "Ya je masallaci." Ne ko na ce, yarinya ta tuno mutuwa. Bayan Aslam sun dawo daga masallaci ne da Daɗi a nan yake musu bayanin tafiyar shi, amma ya ɓoye musu cewa shine yana so ya ce za a bar shi, aka yi bar shi, sun ƙi barin shi. Sun yi masa fatan alkhairi da don Allah ba da sa'a da Allah ya dawo da shi lafiya kuma. Nan ya gama musu bayani suka yi masa fatan alkhairi. Kamar hakan ne ma zan dakata a nan, sai mun haɗu a ci gaban littafin Goyon Kaka. Don jin yadda za ta kasance sai ku kasance da ni a Goyon Kaka littafi na shida. Littafin Umma Yahaya Musa, ku huta lafiya. Biyar da shidan tare suka fito, ku nema kawai ku sha labari. Kamar yadda na ɗaya da na biyun suka fito, haka na uku da na hudun, to biyar da shidan ma tare suka fito gare ku.